Arziki rigar mutunci, in mutum ya zama mai karamci, zuciya ce ke tukwici, ko mutum ya zama mawadaci. In iyalinsa ba wadata, to akwai matsala a gidansa.
Jamila, lafiya dai? Menene, akwai matsala ne?
To ba ga matsalan ba? Ba ga matsalan ba. Tun yaushe garin Allah ya waye, rana ya fito. Kana nan kana bacci baka ban kuɗin cefe ne ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Jamila, yanzu dama akan kuɗin cefane kika zo kike min wannan mugun tashi kika firgita da ni, me haka ne?
Dakata. To akan kuɗin cefe nan nake zama a cikin gidan nan. Din yau idan babu kuɗin cefe ne, babu auren nan. Tashi za ka yi gaban kuɗin cefe ne fa, ba zai yi ba fa.
Shikenan, je ki.
In je ina? Ai zuwa ne na an so su. Ina kuma zan je?
Shikenan, je ki ki wanke wanken ki.
Duk na gama. Tun da na tashi da safe nake aiki na gama. Ciki na kuma bai ji komai ba. Sannan ga yara.
To miƙo min.
Me zan miƙo maka? Nuna min inda yake ni in je in ɗauka.
Me?
Kuɗin. To na ga har yanzu da bacci a sauran irin ka, idan kana jin bacci kawai ka nuna min in ji ni in je in ɗauko. Ai kuma in ma ka gaya ma ai ba sai ka tashi ba, ka faɗa min inda kuɗin suke kawai in je in ɗauko ma.
An taɓa ki dinga wani zaki tafi gidan ku, to ki je gidan naku sai me? Kina zuwa gidan naku wannan tsohuwar za ta dawo da ke. Ai in dai ina da kuɗi na fi ƙarfin in wulaƙanta a wajen iyayenki wallahi. Kin san da wannan.
Wallahi na tabbatar maka da cewa ka da ki aurenka. Wallahi na tafi ba zan dawo ba, ka da ki aurenka wallahi.
Ƙarya kike, ba wannan da ke aure na. Gata gare ki. Kina wani fanka ma kina wani nuna kamar kina da gata, ba kina wani gata. Gatan ki kawai ki zauna a cikin gidan nan domin ina zaune za a dawo min da ki. Je ki kwaso kayan naki ki tafi. Sai ka ce wani gata gare ta. Bayan wulaƙanta ta suke in ta je din ba. Ki ɗauko min na kuma ki ajiye a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zaka ji kuma baka ban kuɗin cefane na ba? Da mu gudu zaka yi ko?
A shaidan ki biyu.
Bari ka ji. Wallahi akan kuɗin cefane ko rintsa ban iya yi.
Gaskiya ni ma shaida ne ai, na san ba ki rintsa ba. Kuma banda abinki, wace miki fita zan yi? A lokacin fita ta bai ba. Na ringa jin na ciki ne sai nake jin kamar kukan yara. Shi na ce to ina jin yarinyar nan ce, bari in je in duba in gani.
Kaga, dawo mu yi maganar kuɗin cefane. Yarinyar nan ba ta daina kuka ba har sai ta ji wani abin ya sauka a cikin cikinta.
Banda abinki Jamila. Jiya da na shigo da daddare fa mun yi magana. Na ce miki ko ranyo ban shigo gidan nan ba. Asi ban shigo gidan nan da shi ba. Amma
Wai kai kullum harkar tsiya? Kai tsiya ne a ƙarƙashin ka zai ƙare? Wannan wani irin abu ne? Kaga, ni na gaji da jin irin waɗannan kalamomi da suke fito daga bakinka. Karatun da kake zuba mu a kaina sun ishe ni. Na gaji da shi. Yau babu, gobe babu, ji babu, gata babu, citta babu. Wallahi ba zan iya ba. Kai ka kawo ni gidan nan ka zo ka ajiye na gidan nan, kuma dole sai ka bin kuɗin cefane. Ba a rayuwar aure babu kuɗin cefane. Ba zai yi ba.
kike magana tsiya, wani irin tsiya? Ai in Allah ya da tsakanin mu tsiya kilomita 190 kai ya ma wuce nan da Kaduna in Allah ya yarda tsakanin mu da ita.
In ji wa? To in gan shi a hannuna. In ji wa? Yau babu gobe in ba harkan tsiya ba menene?
Ila, kike wannan magana, me ki wannan irin magana? Da ba na yin abin nan fa, kalle ki fa. Ai kowa ya san ba kiwon mu jika ka mutu nake miki.
Wani kalle ni? Kaga wannan jiki da ka gani halitta ta ce. Ba wai don kuɗin cefane da kake ban a cikin gidanka ba. Kai haƙuri fa nake fa. Nawa ma kake ban kuɗin cefane? Har nawa kake ban da zaka ce haka?
To nan
Kurman jiki ne da ni. In baka da zana koma kaman ƙara.
Ha.
Baka yadda ba?
Shikenan. Ba zai gagara ba. Abin da dai za a samu a bayar na kuɗin cefanen nan Allah yadda ba zai gagara ba. Bari in shiga ban ɗaki in kama ruwa. Sai in zo abin nan.
To maza shiga ban ɗaki ka zo ka bani. Ni na gaji da harkan tsiya. Mata haka suke zama cikin gidansu? Duk mutum da kaga miji yana bata kuɗin cefane. Amma ni kullum da kai sai na tambaya. Kamata ya durowa zaka dinga buɗe kana ajiye min kuɗin cefane ina zara.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Amma kai kullum sai ka zaka ka ban 200 500 1000.
In ajiye miki durowa ki ringa zara.
Ƙwarai kuwa kuɗin cefane ba? Ai ba kuɗin wani abin da ce maka zan yi da su ba.
To wannan fa kamar na ɗauki igiya ne na sarƙe kaina. Allah dai ka in dai akwai za a miki Allah ya kawo barin kama ruwa.
Dan Allah je kamar wannan ka bani.
Eh, ai Allah yadda ba wani abu ba ne in Allah ya yarda za a ba da kuɗin cefane.
Saboda wallahi wallahi saboda ni in ban ji kuɗin cefane na hannu ba wallahi ban da nutsuwa.
A'a, za ki ji in Allah ya yi.
Ban da nutsuwa.
A'a, kar ki damu.
To iso ka zo wallahi idan ka bata lokaci har bayan zan sami kan karɓi kuɗin cefane na. Haka kawai?
Usman, lafiya?
Kan da Allah.
Me ke faruwa ne?
Ka cika ni mana.
Lafiya me? Menene ke faruwa tsaya gobara ta gida?
Yo, abin gobara abin da ke cikin gidan nan ba ya fi gobara ba.
Mene ne wannan?
Mace kullum akan kuɗin cefane ta sani a bala'i, ta sani masifa, ta rana daban, ta daddare daban. Na bani an rena, babu bare.
Kai, bata kyauta ba.
Na ce kuɗin cefanen ne kenan? Kuɗin cefanen ne?
Yanzu Usman saboda kuɗin tufa ne kace wannan wawan gudun?
Kai?
Ka oke, ku ne munafukan makwabta ko? An ba kuɗin cefane ana aure ne? Kai yanzu baka bar matarka kuɗin cefane a gida ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka bar mata kuɗin tambaya nake. Haka kuke zama a gindin bishiya wannan ta wuce kuna kallon ta haka zaka kare da kuɗaɗɗen kayan jikin nan naka. Wallahi kai kuma a sababu. Ai haka kake tsiya da talauci a gindin ka zai kare bari in gaya maka. Kai kullum babu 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 wallahi kai babu ya ta kashe babu ba ta kashe ni ba. Haka za ku kare a gindin bishiya kuna kallon kowane ganye ne faɗi kuna irgawa da koɗaɗɗen kaya da yagiggen kaya babu abin da zaka tsina na munafukai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati.
To wallahi bari in ga muku ni na fi ƙarfin mijina. Ku je ku ta gaya mishi. Yawwa. Zo mu shiga.
Ka gama alwalan ina nan ina jiran ka.
Haba Talatu. Wai ke me isa duk sanda kika tashi abinki ne ba kya tuna baya? Ai ko baki tambaya ba. Kin sani ina bayarwa. Eh, amma kya zo ki tsiye ni sai ki ce wata 'yar sanda?
To ai ka san ya zame maka tilas, dole ne ka bani.
Ƙwarai da gaske. Na sani ba ni na ajiye ba. Eh? To yau ba ni da shi. Ki ɗan ranta mun ki ƴan dabarbarun ku na mata in so sai mu ki haɗa mun lissafi. Ki ranta mun.
A kan me? Ai wanda ya ajiye shi ne yake yin dabarbaru. Saboda haka ba zan kare a gindinka a gidanka ba, in dinga ciyar da kai ko da yaushe ba, ba zan iya ba. Sare sarin ka hana ni zubin adashi na? To bari in gaya maka, shinkafa sauran gwangwani biyu ne ya rage a gidan nan kuma shi zan je in dafa maka. Saboda haka je ka nemo man gyaɗan da za a zuba a ci da ita. Na gaya maka kenan. Dun ba zan iya tatike in dinga ciyar da kai a gidan nan ba. In kasa zubin adashi na ba zai taɓa yiwuwa ba. To sababbiya, daman na san zaki zo. Dama shi matsiyaci idan ka tsoma shi a tandun mai haka zai fito fari far. Kin zo kina ta kuka. Ko? To ya jibge ki. Kin ga garar ke idan ya jibge ki a can za ki buɗe firij ki sha lemu mai sanyi ki ci naman kaza. Amma a nan kuwa in jibge ki in haɗa ki da aiki. Saboda haka ki zo ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki. Ki wuce ki shiga ki gyara min ɗaki.
Yarinya ta zo baki ma tsaya kin ji me yake tafa da ita ba, shikenan sai ki yanke hukunci. Haka ake rayuwa ne wai dole to annabi.
Kaga malam ba ruwanka. Wannan salon bakin ciki kake so kai min. Yaya za a yi idan ta zo ta zauna min a nan, ya zan da ita? Mijin nan naka fa shine yake taimaka mana a gidan nan. So kake kai min bakin ciki dan kuɗin adashin da nake samu nake zuba in daina samu ko yaya?
Ina da zan je masallaci.
Sai ka dawo. Haka kawai kuɗin da nake samu na adashi sannan a min bakin ciki ta zo ta jibge min ta zo ta zauna da ni a gida. Uwar me zan mata a cikin gidan? Ai ko ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ta koma.
Macen da ba ta sana'a aurace, lale, lale iye lale. A kama sana'a mata, a kama sana'a mata.
Tsinanniya. Ai dai magani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, ɗan albarka.
Wai ga kuɗin da cin ji babata.
To, juya a kunce, juya, tsaya nan, tsaya nan, tsaya. Wai, wannan kulli na zilai, kaman za a wannan? Haba, ta fiye son.
Wai ta ce wai in babu canji wai za a zo a karɓa.
To ba matsala, tsaya in baka ɗan kwalin kaka. Bari ma in ga nawa ne ma tukunna. Ok, haka ne, tana da canji. Amma ka je ka dawo sai ka karɓi canjin ko? Ka ce an ga saƙon. Ka ce a zubin yaushe ma? Je ka to, je ka dai kawai, je ka. Kuɗi dai har yanzu sun ƙi haɗuwa. A'a. Ragada ragaja. Ragaja ragaja.
Na'am, kwandon ƙaya a cika ba a danna ba, ga nan ina neman haƙarƙarin kaza in turmushe.
To ka zo, saƙo ya zo.
Kin san irin suya ki dole he an duba takwai wajen inda zan samu ƙasa ƙasan bindin kazar nan na yaga.
A kama sana'a mata.
Na gama bai gama dahuwa ba. Hajiya.
Macen da ba ta sana'a aurace.
Wannan haka yake gundun gundun muguwar rauni, uwar ɗaki ta shiga bantan ɗanki da Musa ta yaga. Abbatu alƙiyamar shanu ya za su da ke hajiya, sun buga da ke sun baki. Ke ga dajjiya ce uban mai koyo, ko sun yi dubu wallahi kin fi su hajiya. Daga sai da su kare a wanke wanke. Allah haka dai suna yi suna yarfa ruwa.
Maganan ka dutse. Yanzu dai ga 500. A je a karɓo min ɗinki.
To kajin fa hajiya, saboda kin san kaza fa tana maganin baki.
Me kake ce na baka na zuba? Tunda aka samu na karɓo ɗinkin, ai za a samu na kajin. Kai dai je ka ka dawo.
Gaskiya ne hajiya. Allah sarki kayan baiwa ɗana gani uba ka ɗauka. Hajiya dole ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfi fa mu yaƙi farar fata wallahi.
To ai ni ma farar fata ce.
Ayyo ina magana yan kanti ke naki ai na taran ne ta bature ya ce na tara na
Ai, woo!
musuku musuku musuku.
Ku musu ku musu ku.
To hajiya kin san fa akwai kan fanka fa, ai dai ki riƙa haƙuri da kan fanka.
Kai da Allah rabu da ita, ni ka san in na rena wa kasuwa ko sautu ban bayarwa.
Ko sautu baki. To ai ke hajiya da kike gani kin san mecece ke hajiya? Ke fa badan tsakiyar ruwa ce, kin sauba da yaƙin kainuwa ba fa tsoron sa kike ji ba wallahi. Bari na tashi kin ga aikin fanka ko ta fara juyawa. Ana biki na farar kaza.
Ke!
Haƙuri zaki da abin da mahaifiyarmu take mana. Addu'a kawai za mu.
Halima, Umma ta yi nisa, al'amuranta sukan ɗaure min kai. Ni ban jin ciwon yadda take mun kamar yadda take wa abbanmu. Gashi gaba ɗaya ta gama zub da duk wani mutuncinta a gaban a idon mijina. Baya ganin ta da kima.
Umma bata raga mu kowa ba, sai dai haƙuri.
Ehe, me kike gaya mata? Isasshiya. Me kike kitsa mata? Kin ganta nan. Wata 6 kenan da aka yi aurenta, kayan aurenta har yanzu ta kasa biya.
Ki haƙuri Umma, ni ban ce da ita komai ba.
Maula ya ta zo take miki ne? Maula take miki? Kin ga, maza tashi ki ɗauki gelanki ki bar min gida. Maza ki ɗauki gelanki ki fita ki bani guri. Mara zuciya wanda bata ajiye ba bata ba wani ajiya ba, daga ita har mijin nata ba abin da kuke da shi. Sai baki. Matsiyata.
Yanzu mutum ya zo tsakiyar gidansa gurin iyalinsa yana so ya saki su yi hira su zauna, amma fur ni ya ƙi samuwa a gare ni a cikin gidan. Uwar gida sarautar mata, in ba ke babu gida. Gidan sakan min fuska ko da ki ga haɗi a cikin ƙoƙon zuciyata.
Duk me zan kula ka? Akan me zan kula ka? Kai wai ba sai baka da kuɗi zaka zauna a gida? Idan kana da kuɗinka ko kana can kana gantali. Sai tsakar dare na yi bacci na farka tuni ganin ka a gefen gado. Ni zaka raina wayo? Zaka mai da ni ban san me nake ba?
Tun da abin haka ne, kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki kamar kin kashe mutum yau ɗin nan. Ba inda zan ci. Ina gidan nan yau da ni da ke mu sha soyayyen mu babu inda za ni.
To wa ya gaya maka ana soyayya ba kuɗi? Ka riƙe soyayyanka, in riƙe mutunci. Wallahi ba zai yiwu ba. A ina kai soyayya ba kuɗi?
Haba Jamila, haba Jamila. Yanzu korata kenan kike yi?
Na kore ka. Na kore ka. Na kuma korinka. Ka tafi.
Shikenan. Tunda korata kike yi bari in tafi. Sai na dawo. Ba a da lafiya?
Kaga, dan Allah ka min shiru. Ni ba ƴar daɗi miji ba ce. Na san me nake yi. Duk me yasa zan ce maka a dawo lafiya? Baka ban kuɗin cefa ne ba. Wallahi ba zan ce maka a dawo lafiya ba. Idan ka je kada ka dawo gidan nan. Kai shekara 100 a inda kake.
Duk akan kuɗin cefane ne ba za ce.
Ƙwarai kuwa, idan ka je ma kar ka dawo.
Na ne kan ƙara yin laifi.
Ka taka ni ko ka tsallaka ni ka wuce. Ai kana da tsawo ko?
Ni in na taka ki ko na ture ki ka faɗi ai ne wa kaina. Ai haƙuri. Ni ai lallaɓa ki nake sai na dawo. Bye bye. Bye bye sai na dawo ko?
Namiji kenan. Idan yana da kuɗi, kullum yana kan titina gantali. In bai da kuɗi ya ce wai zai zauna maka kaman posta? In dai kallon mutum nake kunna talabijin mana in yi kallo.
Me haka? Jibi wannan sabon kayan na jibi yadda kika tafa min da shi, yadda kike wanki kamar wani wanda hannunta ke ciwo. Me haka? Jiba? Kayan fita unguwa. Yanzu ya kike so in yi? Dole sai na je na nemo wani kenan ko? In za ki kama wanki da ƙarfi ki kama ki wanke da ƙarfi kina yi kamar wanda ƙwai ya fashe mata a ciki. Amin wa alaikum salam.
Wai ana sallama in ji Umar.
A'a, ka ce masa ya shigo, ai wannan gidan ba a yi masa shamaki da shi, maza ka ce ya shigo. Ka ce ya kin ga, bar abin da kike yi, ki je ciki ki shirya. Kin ji? Ke da ke nake magana ba kya ji ne? Ke dakata. Ji mana. In kin je ki kama tausayi, inda hali ma ki kuka. Saboda ya kin dai gane. Ki fasa koda dan saboda ki ɓoye wannan munin naki. Maza maza ki fito ki je ki same shi. Ki sa turare.
Salamu alaikum.
Ka dawo daga nan mana ka zauna kamar tuwo wanki.
A'a Umma kai ki damu.
A'a zo ka zauna.
Ai akan hanya nake. Wato abu ne ya faru bisa kuskure. Eh to da ya faru kuma sai nake jira ta dan huce in ya so sai in ba ta haƙuri. Amma kuma sai ta tafi gida.
Gaskiya ne.
Sai shi ne sai bari zo biko.
Wannan gaskiya. A ba damuwa.
Yanzu ma dai ina hanya. Tafiya zan yi na ce bari zo dan kuɗin ce fa ne dai.
Wai ina kike ne?
A kira ta ko sai in ba ta.
Kar ka damu kawo kawai ai sai a bata ba wani abu.
A ya haka?
Eh ba matsala ai.
To shi.
Yawwa.
Eh sai a ba ta.
Ayi haƙuri ka san halin yaran nan.
A'a ba komai wallahi.
Ni da kaina ma zan maida ta anjima in Allah ya yarda.
Ba da.
Na gode.
Sai an jima. Barka da hutawa.
Ka gaida gida. Shi ne ko ki ɗan raka shi? Allah ya kiyaye hanya. Ki bi shi ki je ki raka shi mana. Ki ɗaga ƙafa kai ya wuce.
Kin ji ko? Ana gaya miki. In dai da kuɗi to ina tabbata miki da cewa komai zan iya aikatawa. Ba ma nan ba ko ina. Jigai da tarƙayi ba ne? Yadda kika santa danne ne ta ƙwace kuɗin. Jiga tana zazzaro ido ba.
Amma fa kin yi sa'a biki gado hali ba. Don da kin gado hali gaskiya abin ba zai kyau ba. Sai dai kuma ta gefen uba. Da kin gado ina ganin da zan ce an yi dace.
Ya ishe ka haka Umar, ba zan lamunta ba wallahi.
Yanzu saboda Allah Hajiya, kina ga wannan hanya da kika ɗora yarinyar nan a kai da ke kanki kina ganin mai ɓullewa ce? Shi kenan yarinya sai ka ce ba ki kika haife ta ba. Saboda Allah da Annabi, yanzu ina amfanin wannan? Menene wannan me zaki da
Na gane. Kana dai baƙin ciki da wannan kuɗin. Don kai banda abinka, wannan kuɗin ai a gidanka zai ƙare. Da ya fi sabilillahi. Ni wannan yaron fa ni fa ban ga aibinsa ba. Wallahi tallahi ni ban ga aibinsa ba. Baƙin ciki kake yi don ka ga wannan kuɗi. Saboda shi ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Duk abin da na aikata wallahi haka zaki haƙuri da ni. Kin gane? Kuma da kike wani ɗaga hankalinki sai wasu iyayen arziki ne su. Kina ba ganin yadda suke.
Umar, ba na son haka, kaji ya ishe ka.
To ko za ki samu duka ne? Eh? Shikenan. Wannan ɗin ma da kika yi za ki gane kin yi kuɗi.
Menene? To bari. Me haka? Kin ƙi zama?
Salamu alaikum. Hajiya, waya ba da kuɗin alashi.
Zan je in kai musu. Gashi ka je ka kai mata.
Oki.
Bari in gaya miki. Idan mijin nan naki yana dukanki, ki tashi ki kakkaɓa jikinki, ki koma cikin gidanki. Ba wai ki ɗaibo jiki ki dawo gida ba. Wa ke kin daɗi? Ai ba a kin daɗi don wahala. Saboda haka maza ki koma inda kika so, na gaya miki. Mara mutunci. Sai ki zo ziƙai ziƙai daga ya ɗan miki abu. Shikenan sai ki kamo jiki ki dawo. Wannan uban kuɗin da yake bani so kike in yi asara, to wallahi ƙarya kike, ba zan taɓa asaran su ba. Sai dai ke jikinki ya gaya miki. Ehe.
Yusuf, baka bani kuɗin cefanen ba za ka fita.
Kai. Ke kullum ba daga kafa?
Yusuf kenan ɗaga kafa? Kuɗin cefanen ma da zaka bayar sai kai complain, Yusuf. Wannan wace irin rayuwa ce?
Ai abin ne ya kamata a ce an san halin da mutum yake ciki. Ni kin ganta ma iya abin da kwana da ita kenan.
₦50 ce fa wannan. ₦50 me zai mun? In sayi abin da zan dafa abinci ni da kai da yarana.
A wannan tafiyar da ake?
₦50?
To wannan tafiyar da ake ₦50 na rantse miki jarin wani ce. Kuma na gaya miki bani da shi. Sau nawa zan gaya miki ne? Kuma babun nan fa ba fa ni na je na rungumo ta zo min ba. Fa kawai baka tatan na ji ta.
Sai ka ce ta kaura daga gare ka. Ni ban san ta ba, ka nemo abin da zaka bani kawai in ci ni da 'ya'yana.
Ki samu yar uwarki ta baki mai gwangwani ɗaya. Ki nemi baki ko da na 10 ne ki ƙara in ya so.
Wallahi azim ba zan je ba. Kai ka auro ni ka kawo ni gidan nan, kai zaka je ka nemo min abin da zan ci. Ba wata kishiya da zan karɓi wani ba gurin ta wallahi.
To tunda ba za ki je ba, ina miki fatan Allah ya baku yadda za ku yi. Ni ma ya addu'a in na fita in san da zan sai na dawo.
Ka fita ka je ina? Ka je ina, Yusuf? Ai ba inda zaka je.
Fatima.
Na?
Ha?
Za a fita ne?
Eh, zan tafi.
Kasuwan za a je?
Kai.
To ka ɗan tsaya mana a ɗan ƙarasa soyan miyan ko da buredi kaɗan ci, ban son ka fita da yunwa ne.
Eh, a'a. Ai yanzu in na tsaya za a samu rani. Amma dai abin da aka yi min jiya.
Wallahi har damuna sai an sa maka, ba rani ba. Kuma ke munafaka biki sai ki sa mijina ya ci abinci ranar girki na ya ci abincin ki ba.
To wannan kuma ke kika jiyo. Idan ba ki nemi kin haɗa kai da ita ba, mu tare mu rufa juna asiri, ya yake so ai idan zan fita. Yawwa, don Allah a yi haƙuri da abin da zai je ya zo.
Ba matsala. A dawo lafiya biya.
Yawwa.
Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare.
Ina Wannan ko da yaushe tsintsiya ku riƙa aje tsintsiya bakin kicin saboda kin san da ita ake share-sharen ɗaki.
Ba matsala yalla ba ya dawo lafiya, Allah ya tsare. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa a samu abin da aka fita nema.
Munafuka. Kin cuce ni, kin ɓata min miji.
A ki ga laifina, sakacinki ne. In kin ƙi shi da yini, ai ne da kwana na karɓe shi.
Ki so shi ma da shekara.
Dama hakan take.
Fati kenan. Kina dafa mishi wannan zubu-zubun kazan. Ya za a yi ringa saurara na haina bani kuɗin cefanen kirki? Ke dai azzaluma ce. Allah ya isa tsakanina da ke tsinanniya.
A kai ki zubar min da miya. Kai ki zubar min da miya. Kina ji ko wannan mata in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri don ruwa ba sa'an kwando ba ne. Wallahi kika ce min kula zan ce cas ni da ke a gidan nan idan ba zan sa a maki cikin out ba.
Na ce miki cas ɗin, ki sa a min cikin awon in ke kika auro ni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin wa alaikum salam, an dawo? San da zuwa.
Yawwa. A'a, Hajjaju.
Na?
Ikon Allah.
San da zuwa.
Au.
Bismillah, zauna.
Kai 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 kai.
Ta hannunka. Ka san shi an ce rabon mutum baya wuce shi.
Wai zabo ne ko kaza?
Na gaji da cin naman zaɓen ne, shi yasa yau na ce bari in siyo kaza. Kaga gobe sai a siyo zaɓen ko a dinga ɗan caccanjawa.
Ni ko kin san gashi ni ba cin kaza nake ba. Ai ni tsakanin na da kaza. Cinya, ƙirji.
To ga ƙirjin ci.
Da nan.
Ci ƙirjin.
Yaro na? An dawo? Taho taho ɗan maman shi. Ya na gan ku zuru zuru haka? Mm? Yaya?
Kun dawo?
Mm?
Ba sa abinci su ci.
Yunwa nake ji. Yunwa ba ta mai ba.
Ba za ka ci bara da mai ba? Kin san fa sai dole sai ke.
Ba matsala ai, ina jin ka.
A ɗan akwai ƴar miyar dage-dagen nan a ɗan zuba musu sai su sha sai su ci.
Wa?
Ba matsala ai. Ga wata ma.
Wallahi yarana ba za su ci wannan barbaɗe barbaɗen da ake maka ba. Yarana sai dai dukkan maɗin yunwa ta kashe mu, wallahi ba za su ci ba.
Da Allah kin ga da Allah ni saurara min da Allah. Idan ke bakin ciki ya hana ki ci sai ki hana ƴaƴana ci?
Ba za su ci ba. Ba za a sa maka barbaɗe barbaɗen da ake maka a ba yayana su ci ba.
Rabu da ita ba abin da ke damunta, rabu da ita ba abin da ke damunta, baƙin ciki ne da mugun hali da girman kai, kuma girman kai rawanin tsiya.
Ila fi Quraish. Na ji ke kuma da kili da kilararo da ke barbaɗe mai abinci. Ubansu ya fita ya je nemo ya kawo musu su ci. Yusuf ka ji kunya wallahi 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 irin ku ne kuke za shiga binciken ku a mace ranar gobe kiyama. Azzalumi. Ku zo mu je.
An gan mu ba? Lahiran ma ai sai an ganka ba ma hukunci.
Shi ne gida ko in ƙara maka?
Amma dai ba ganka ba.
Mai gida? A ƙaro?
Dama ai bana fata ma in tashi in ganka ranar goben.
Ƙaro maka?
Shiga mu je. Allah ya isa.
To, ni zan fita. Lafiya dai?
To Asababu da kai nake jira.
Asababu. Jamila ya kuma wani sabon suna na samu?
Ai sunan da ya dace da kai shi na kira ka da shi ko?
Allah shi kyauta. Mun ga wannan.
Me kuma naira 100 za ta yi? Ka ga fa Asababu. Babu gishiri a gidan nan. Babu magi, babu kanwa, babu kuka, balle uwa uba mai. Wannan me zai?
To Jamila, abin da nake da shi kenan. Kin ga wannan ma su zan hawa Daidaita Sahu in je inda zan fita nema.
Ban gane ba.
Jamila, so kike in sata? Sata zan yi?
Yo ko satan ma kai mana, ni me ya dame ni? Kabarin fa kowa daban fa. Kuma ni dole ka kawo ni gidanka sai ka ban kuɗin cefane. Kaga, ni fa kaga kamar matsa maka nake fa. Ɗauko ni kai baka kawo ni kuma san da kai da wajewa a gidan iyayena zaka dinga bani kuɗin cefane.
Bata kai mu ga haka ba Jamila. Bata kai mu ga haka ba. In Allah ya yarda ba. Yarinyar nan na kuka, ɗauko ta mana. Baki ji ba ne Jamila?
Wa alaikum salam.
Na shiga uku, ni wannan jarababban auren da kaddararren auren babu abin da na kwakula, babu abin da na fuskanta ciki sai masifa da tashin hankali da talauci. Kai, ka ga ungo, kai mata, ka ce in na fito na biya mata. Kudin adashe zai kai min, ka ce ga nan tahowa. Yawa eh.
Me zan gani?
Abin da ka gani shi zaka gani wa idonka, me zaka gani banda wannan? Can ta matse muku. Babun dai akan ka za ta kare ba a kaina za ta kare ba. Karkari idan na ga abun ya ne ya ne in yi gidanmu. Ba abin da ya shafe ni. Abin hanya in wuce.
Ngota.
In gowaye, ka ga ne mai renanta ma.
Halima ɗin banza, Halima ɗin wofi. Yau ko kina so ko ba kya so, wallahi sai kin koma gidan mijinki dan ki gaya miki. Akan me? Akan wani dalili? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Sannu a yagi. Sannu a yagi mai ɗan doro. Wato an zauna ana ta kittafa mata. To duk ina jin abin da kuke ina ciki. Talatu, ki sani aure fa ba zaman sharholiya ba ne. Ibada ce fa, ba wai tunaninki kawai a'a shaci faɗinki daidai da buƙatarki kaɗai shi zaki ga ki ba.
Kaga wannan ba hurumin ka ba ne. Ba ruwanka a cikin wannan magana. Me ka sani game da su? Baka san cin su ba, baka san shan su ba. Kai dai kawai taimaka min kai na haife su. Saboda haka ba abin da ya dame ka cikin wannan magana. Na gaya maka kenan.
Gaskiya ne. Ni kuma ina roƙon Allah ya min arzikin da zai sanya ki fara ganin mutunci na da daraja ta dangane da su da kuma gidan nan baki ɗaya.
A hakan? A hakan ne zan ga mutuncinka da darajanka wanda ba ka da wani aiki sai dai ka kafa hula haka kamar wani tsohon almajiri ka je sai wa alwala da jan carbi, abin da ka iya yi kenan.
Haba Umma.
Kullum ki rufe min baki karin ki ya ɓaci, munafuka. Ina ruwanki a cikin maganar nan? Mara mutunci. Me ya dame ki? Ina magana da shi kina sa min baki? Me ya iya yi? Daidai da gishiri ya sanya kawo ni a nan gidan? Ko tun da kika tashi ya taɓa baki ₦10 ki siya sabulu ki wanke kaki? Ai duk komai ni nake miki. Sannan yanzu ya zo ya gaya min wani magana. Wani kasance ga gashi. Sauran zubi na gaba kenan ko?
Eh, bari in gani. Haka ne.
Kuma za a taimaka min a bani na uku ko ba haka ba?
Eh, ba matsala. Za a iya baki. Ah, ranki ya daɗe. Ah, uwar alƙawari ko me dare gida kika kwana. Hajjaju?
Komai dare gida naka kwana.
Hey, zancen ki haƙƙun.
A'a. To yaya?
Hajjaju, ya na ga sai da wani fresh kike kamar mai ɗan ƙaramin ciki.
A'a.
Me sirrin ne?
Hajiya duba dai. Ke ya kika ji bakin ki da kika faɗa?
Hey! Shas da ke sunan wata waƙa wai ita cakwai.
Cakwai. Ah! Wai cakwai. Hajiya kin gani fa ba zama na zo yi ba. Kawo miki zubi na hannu 5 saboda dan ɗan kwana 2 a wajen tafiya. Shine na ce bari na kawo miki.
Hajiya, zubi 5 50,000 fa kenan.
A'a to ya zan yi ƙawata?
A irin ku muke so.
A'a amma to ya maganan ɗau.
Me kike ce na baka na zuba? Dan wani ma yayi rawa bare dan makiɗi? Ke da kike zubi ma akai akai an ba wani ma da baya zubi bare ke mai zubi? Ai har gida. Har gida zan bi ki da shi.
Alhamdulillah.
Zubi na na gaba ma ke zan ba in dai kina buƙata.
Alhamdulillah. Ina buƙata. Na gode ƙawata.
Za a baki.
Kin san me? Daɗin da nake ji kina bani kuɗin nan na haɗa wasu umma na walima na musu dage-dage da kaza su ci su goge baki.
Ki ce ni ma rana in taho.
Kin ga 'ya'yan arziki ko? Ai irin ku iyaye suke so. 'Ya'ya masu albarka ba irin nawa ba.
Haba Hajiya, ki dinga gode Allah. Ai shi ɗa da kika gan shi ba a aibata shi. Duk inda ɗa yake ɗan albarka ne. Kuma barin gaya miki Hajiya, in ma bai amfane ki, in ba sa amfane ki yanzu ba, in kika mutu za su miki addu'a. Ba a aibanta ɗa haka, ba daɗi wallahi.
Kawata, zan tafi tunda matsatsaku sun fara sa baki a magana.
Gara ki je wallahi.
Da Allah kake manta da ni, dan Allah.
Kar ki damu.
To baba sai an jima.
To ki gaida gida.
Sai an jima yauwa.
Allah shi albarka.
Aha, da Allah kake manta da
Kar ki
Ki gaida gida.
ni, dan Allah.
damu. Ai har gida zan kawo maki.
To shikenan.
Har gida in baki zo ba.
Na tafi dan Allah, dan Allah.
Ha, Hajiya, dan wani ma ya rawa bare dan makiɗi.
Bari.
Kar ki damu.
Da Allah sai an jima.
Har gida, Allah ya tsare a sauka lafiya.
Ki gaida gida.
To sai an jima.
Allah ya tsare, Allah shi albarka.
Yawa, yawa, amin amin.
Ke zauna mana dan Allah.
Irin ku muke so.
Ya haɗa ni da wannan magana.
Ba na son shishigi. Wani irin shishigi ne? Cusa kai ba farin jini.
Hajiya, ki dinga godiya da abin da Allah ya miki.
Na'am.
Allah ya baka abu Ya mutunta ka ya baka ɗa. Ai duk inda ɗa yake yana da mutunci da martaba a gurin Allah.
To ai baki sani ba ne, dan maganan yarinyar tawa ne, dan kuɗin cefanen ita bata iya wannan abu.
Ita ma irin wa'ancan ɗin ne ai shi yasa.
Wallahi in ma bata yi ba, in ma bata yi gwara a gaya mana haka, in ma bata yi wallahi gaba za ta amfane ki.
Ragaja ragaja. Ragaja ragaja.
Hajjaji, ina cikin kicin ina duma yatsa.
Aha. To ni ina kiran ka tana ashe kana nan. Kai baka rabuwa da kicin ne?
Wallahi saboda duba yatsu hajiya ba na rabo da kicin. Ni da za a mayar min da kayan shimfiɗa ta ma cikin kicin ɗin da na fi jin daɗin suyan nan da na zuba yatsa yake ji ruwa tsilum yake ji baki na ina tanka baki wai.
To ka zo da yan aike ka, ban son zuba in ka fara zuba kaman kanya.
Wallahi Alasan ƙwallo ne ko tun da ya sha gaba zan gaya miki ya surutu a baki na ta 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 yadda kika san na haɗe rediyo.
To kai garin yaya ka sake ya sha gaban naka?
Billahi daga zuwa siyan mota. Kin san an ce wai shi in yayi fito sai ki ga mota daga Kwatano ta zo. To shine sina da wannan sihirin ai. Duk azdan ɗin da kika ji an yi a hanyar Jabi, to ai motarsa ce, a motarsa ake yi hajiya, saboda motarsa baya mata garan bawul. Shi ma bai da garan bawul ɗin hajiya, wata ran sai kun yi haɗari fa da kafa. Ina kwance fa yawa da hajiya ki ji wani mugun aiki. An zunubi ya maka yawa hajiya.
Kaga ni ba wannan na tambaye ka ba.
To hajiya, me kike so gaya miki?
Kaza za ka karɓo min. Ka san wajen su Ali Jita?
A'a, gwara na je miki Sani Danja Suya Spot. In ma danjan zaki ci in kawo miki.
A'a. Ni Ali Jita suya sport nake so na wajen Sharaɗa.
Kin san fa jita jita ce ba ƙaryar banza ce ba kawai jita jita ce.
To can za ka je min ko ba za ka je ba in tafi da kaina?
Hajiya yau ce duk inda kika aike ni ko cikin kogin kika aiken bayan je in ɗebo ruwan kwarfo ki sha ba hajiya. Ki fiyat kawo miki shi ki je.
Yanzu wannan kaji za ka karɓo min guda uku.
Hajiya, ƙarshen fa arzikin Najeriya a wala wo kike bayarwa ne ko na manda ne?
Eh, wannan tsire a haɗo maka da tsire.
Eh, wannan to akwai fatan tsoka wanda ake sha da ludayi.
Wannan ka karɓo min kilishi in ajiye.
Kilishin biri ko na kaza hajiya? Kin san kala kala ne ba gwara in miki riƙa mun gwari gwari.
Ka taɓa gani na ci kilishin biri?
A'a, nan na gare Ali Nuhu ya ci ya riƙa amai.
Wannan lemu da ruwa.
Hajiya dai wannan dai hajiya ko swimming pool hajiya a siyo miki na 2000.
Faro. Ruwan roba. Ta. Karɓo min je ka dan Allah.
A'a, duhun dare mai ban tsoro. Bakin mutum mai sa baturiya ta yi kallo. He ga baturiya ta saki baki ta ga baki. Nan gaya miki mai gida ya tare da ya sha gabana ya riƙa zazzaga min alkhairai hajiya, wannan mutumin ba kashin yawa ba ne. Lalle hajiya ki dora shi a saman lalle ki tabbatar ya ji daram.
Ragaja ragaja ka fa ragada da iya shege.
Allahu akbar. Ni ne nan wallahi.
Kaga ɗan banza buri na yamma da gari.
Eh, ƙwarai kuwa. Duk ni ne wallahi.
A'a. Na Halima Atete sakanka cikin toka ka fito ka gudu.
Eh, na fito na gudu na je ina?
To duk gudunka ka kiyaye 'yan sanda za su sha gabanka alƙur'an.
Eh, to ai dama aka ce ɗan sanda abokin kowa.
Wallahi kuma idan suka sha gaban nasa su damƙe shi su sa shi a hammata ba.
Ke ɗan sanda abokin kowa, in babu gaskiya abokin tsere. To ka bari na sha gaban ka mu tattauna kar ta jima na eh.
A'a, dan ban wani abu na.
Na baka wani abu?
Eh, ba shi
Alhaji ban fara fa yankan aljihu ba.
kai da Allah kai.
Wai me kuke tattaunawa?
A'a, yabanki yake, ya ce wallahi tun da yake bai taɓa saduwa da wata mace mai kirkin ki ya haɗu, ma'ana haɗuwa kuka haɗu ya ji yana na mu'amala da ke ya gamsu da ke hajiya 100%.
A ina shine.
Akwai kuɗi na a hannun Kaula jiya mun haura.
Kai ma bai sallame ka ba?
Bai sallame ni, ka san mu muka yi wa SS sata ai. A CCID. A nan babbai in gaya maka muka tada shi wannan tsahe ɗin yake
To ina zuwa.
Kai, menene wai?
A'a, ba wata magana muke.
Ya tafi mana aiken da na mai.
Abin da nake so da kai, kar ka yadda ya ce za ka raka shi Kaduna.
Eh.
Na rantse da Allah.
Mun taɓa yi da Aminu Bono ya ɗauki station wagon ya kwantar da kujera kan aje sun ya jike limis.
Yawwa. Jika.
Gaya maka da ruwa.
Wai me kuke tattaunawa?
To magana wuta muke yi, kin san irin wayannan in ba istighfari suke ba, rabansu da shiga wuta to dai kawai in ba su je kusa da ita ba. Ni dai shawara nake so in baki. Kin ga wallahi ki ba a hankali. Saboda irin waɗannan gajerun mutanen da yake gani. Kin ga wallahi ki yayi shi. Kuma in ana sara a riƙa duban bakin gatari.
To me ya faru? Me aka yi wanda kaga bai yi daidai ba?
Ni dai shawara nake baki. Saboda ina jiya miki ka aje a dawo fa.
Kaga, ni fa ba a haka da ni fa. Na gaya maka ba a haka da ni ba. Za ka fara kenan ko? Za ka fara kenan ko? Eh, to in ta kwaɓewa ka ji mun wannan. Me kake mun a cikin gidan nan? Ba Wata tsiyar da kake tsina namun kome ni nake wa kaina, daidai da rigan nan nawa nake sayanta in sa, ko kuɗin cefa ne ba bani kake ba. Sannan kuma ka zo ka dinka sa min ido kana wai tsoro kake kar ta je ta dawo kar ta kwaɓe.
Ni ba ido na samu ki ba.
Ko me na baka? Fura, kaza, kome.
To da ba a hakan ya zaki da su? Da tsami ya cika gidan nan. Ai duk abin da kika bayar dole ne mu cinye shi.
Tsamin me?
Duk abin da kika bayar na rantsi da Allah duk kankantarsa duk girmansa sai mun haɗe shi.
Sai kun haɗiye shi.
Amma abin da nake so da ke, ni ba gaya miki da ranki ya ɓaci ba. Kuma ni ma a baya ai ba abin da ban ba. Ruwa ne da ke babban zakara.
Oh, gori za ka yi min kenan.
A ni ba ai ni ban ya ke ma ba gori kika yi min ba.
A'a, gori za ka yi min kenan. To ni da kai sai in ga me ma wani gori a cikin gidan nan. Waye ya kamata ya yi a cikin gidan nan in ba kai ba? Amma ni na ɗau nauyin naka na ɗora a kan kaina, amma duk da haka baka gode mun, sai ka zo kana karanto mun wani ƙauli da ba'adi. Kaga ka kiyaye ni fa, ni fa ba a haka da ni fa.
Eh, zan kiyaye ki.
Ka kiyaye ni, ka iya bakinka.
Za a samu 3,000 wajen ki.
Ka ji irinta tun ba a je ko ina ba.
To ya za a yi tunda haka Allah ya kasance ya ban mu.
To waya kake da kuɗin da nake baka?
Sadaka ake yi. Ke wannan irin wa'annan yanzu wannan abokin zaman taki in ba dan sadaka da nake miki ba tuni bakinta da bai lalata ki ba.
Kai dai ka zama hoti ho mijin wannan.
Eh, ba komai, ba komai, in dai zan samu ni koma me ya yi min.
Duk wata tsiya a gindinsa yake karewa. Matsiya ce. Shahida zo. Ya.
Ba abinci.
Yunwa ke ji ko? Ai da ba na san yunwa ke ji. Kin ga, to shiryan zaki ɗauki takalmin ki maza ki je gidan Umma Talatu. Na san duk wani abin da zai shiga bakin ki ba za ki rasa a can ba. Kin ga ita kuma na goyen nan saba ta zan yi a baya in na tafi garari na duk abin da na ci ta ma za ta samu ta ci. Ɗauki takalmin ki maza ki je. In na tashi zan biya sai in ɗauko ki, kin ji? Kar ki tsaya hanya fa. Maza je, na san war haka yanzu haka ta kusan gama abincin ma. Ki sauri ki je yanzu za ki samu ki ci. Shikenan mutum kullum kullum kuɗin cefe ne abin da zai ba mutum wannan gani ga yara biyu gashi me za mu ci? Saboda Allah wannan ko ruwa ya saya.
Zo nan Shahida. Na san yunwa ce ta kama kike ta raba ido ko? Kuma idan na baki abincin nan bi babu za a yi. Ni ban ƙoshi ba, ke baki ƙoshi ba. Kuma gashi babu sisin uwarki a ciki ko? Yawwa. In ga ruwa. Yau da gobe sai Allah. Ubangiji ne zai baka yau ya baka gobe. Ni ko na yi na Allah ya isa haka. In gwa ƙara sha. Kya ji ɗan dama dama saboda ruwa ma kanshi yana maganin yunwa. Yawwa. Ko ma can ki je ki zauna ki jira ma uwarki ta zo ko? Je ki zauna dokin ƙofa. Yawwa.
Salamu alaikum.
James baby. Sani da zuwa. An dawo?
Yawa Umma Talatu an dawo.
Sani da zuwa.
Umma Talatu san da hidima fa. Umma Talatu gaskiya kina hidima.
A ba komai wallahi.
Gaskiya an gode, Allah ya saka da alkhairi. Shaida, tashi mu tafi gida ko?
To Shahida. A gaida gida.
To sai mun dawo goben ko?
To Allah ya kai mu.
Insha Allah gobe na za mu dawo. Yawwa.
Kun dawo gobe. Ko kin dawo goben ma ruwa da dusa zan haɗa mata ta kwankwada. Haka kawai min mataccen zuciya kawai mara mutunci. Kawai abu a dame ka. Ko zuciyarta ma gaba ɗaya ta gama mutuwa. Wani wani ta dawo gobe sai ku yi ta dawowa ɗin ai. Tunda ba ki da abin yi. Gantalalliya.
Gashi nan Talata na waya. Ina zaki? Dawo nan, dawo ki amsa nan. Amsa anan, sa wai a speaker.
Hello Umma. Eh Umma, ga nan zuwa gidan ma, ki haƙuri Umma. Umma, ki haƙuri, zan kira ki.
Kar ki damu. Duk abin da take so za a bata. Kin san ni zuma ne, ga zaki ga harbi.
Wai ina take nema ta gidan nan? Kina ina ne? Kina ina? Ah, ikon Allah, kin san idan daɗi ya ma mutum yawa sai ya ce Allah ya kashe shi ya huta. Ah, yo ke banda abinki na taɓa ganin wanda ya tasa kuɗi a gaba yana masa kuka? Ni kin ga abin da dama ya kawo ni kenan. Kuɗin su suka kawo ni, kin ga bari in abin nan. Ki tashi ki haɗa min abubuwan nan in samu in tafi da su kafin mijin ke dawo. Ki san yana iya zuwa a koda wani lokaci yanzu. Ba na son ya ƙara zuwa ya sake samu na a gidanki kamar yadda ya saba. Ba za ki tashi ba, bari ki gani in je.
Umma, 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 na shiga uku Umma, Umar ya zo. Umar ga Umar nan ya taho.
Ki Allah rabu da ni, zan ɗibi duk wa'innan abubuwan in je in dafa a gidana. In ma ya zo zan ɗiba in kai ɗakin ki in je in ɓoye, ko ba shi kenan ba. Bari ki gani.
Salamu alaikum. Ah.
San da zuwa.
Yawa sannu ka dai. Lafiya lau, su Umma ne a gidan namu yau?
Eh wallahi.
Allah.
Dama zan yi.
Awa za ki tafi?
Eh.
To. Ai ba matsala, gashi nan a ƙara ko? Ko?
Allah ya maka albarka.
Yawa eh ba damuwa.
Allah ya sa a fi haka.
Amin.
Kai Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin amin.
Godiya nake.
Yawa eh yawa sannu.
Sai an jima.
Yau kuma su da'u ne a gidan namu ko? An kwasa iya kwasa ko? Yau kukan me kike? Ai dama na gaya miki. Zuma ne ni. Ga zaƙi ga kuma harbi.
Kai. Son abubuwa. To, godiya ga Allah Allah. To, san yanayin garin na ɗan cikin abun nan ga wannan.
To, yau har 200 aka samu?
To, haba hajiya. In dai mutum ba butulu ba ne, duk wannan kyautatawa da ake a gidan nan ai sai san barka ai. Ko ba haka ba, in an samu gida zai ji wasai ai. Ko ba haka ba?
Kai, na gode, Allah ƙara kuɗi.
A ba ke kamata ki godiya ba, ni ya kamata in yi godiya. Abin da ya zama wajibi in yi, ai dole ne in yi shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sai dai godiya. Allah ya sanya albarka, kin ji?
Amin.
A gode madam.
Gode.
Sai na dawo?
Sai ka dawo.
Bye bye.
Ga salamu alaikum, ina take?
Ba san a
Ina take ta sa na ci kuɗin mutane ta bani da wahala a cikin gida. Ba zai yi ba.
ke ce a tafe?
Ina gajiya.
Na
Da ban kwana ba ka gan da Allah ni ka dame da wannan gaisuwa.
ke ce a tafe?
A tafe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharri za ka yi min mutane su ga cewa kamar kullun zuwa gidanka nake yi? Me nake ɗauka? Me kake da shi? Me nake ci a gidanka? Namijin hotuwo da koda kuɗin cefane da baka iya ba mace. Har ka kalle ni kana ci wani a tafe. Me yaushe na taɓa zuwa gidanka?
In ban da yau yau din ma kaddara ne ya kawo ni. Na zo ne in karɓi kuɗin da ta sa na ciwo bashi ne mata kayan ɗaki. Mara mutunci kawai, wanda kuɗin cefa ne ka kasa ba matanka. Allah wadarai da aurenka. Bara sarkin aure, fito gani na taho. Ke? Yanzu ke don rashin mutunci kayan auren naki ma har yanzu kin kasa biya? Na zo ne don in jaddada miki ko ki gaggauta biyan kuɗin kayan ɗakin nan ko kuma in ɗauki mijinki in kai shi jingina, saboda ni ban ga amfanin aurenki ba. Eh?
Umma, ni ba ban yasa kika ci bashin nan ba.
Au, abin da zaki gaya min kenan? Ba ke kika sa na ci bashi ba, amma ko na rufa miki asiri. Saboda kai ki manta akwai yara da yawa da ake aurar da su wanda komi ba a kai musu a cikin ɗakin su. Ni ko na ɗibo na kawo miki, amma gashi kin kasa biya. Ai na ciwo ne dama dan ni in dinga kallon su a cikin ɗaki na kenan. Ba a ɗakin ki na zuba miki ba. Ba damuwa, ba laifin ki ba ne. Za ki ga tsiya. In dai da ni kike yi, za ki ga abin da zan miki. Ki ci gaba. Mara mutunci.
Ni naki ne, ni mata ka ce.
Ki ban sosai na baki ƙauna, dan ban da kamar ki har a raina rabin jikina.
Kaban sosai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Daga nan taku na tafiyarki, na shaida da ladabi gare ki. Sarautar so a yau na baki, ki zamto garkuwa a sashen cikin jikina.
Eh, sarautar son ka na yi karɓa, a zuciya kai ne nawa maraba. Soyayya ta wani ka bani karɓa, na yi na'am da hakan haran da za ka yi na kabari na. Ka ja ni muje duka inda za ka.
Kawo hannuna ki sai mu taka.
Muje lambun so mu dasa shuka.
Idan ta yi tsoro mun shaida sosai yi mata rana.
Kaban sosai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Soyayyar ki zuci ta yi rasa, ki zan zaɓa ko za a yi gasa. Dausayin so tare za mu nausa, idan kin yi na'am ki karɓi zoben da ke hannuna.
Duk abin da ka bani za na amsa, na san ba mai ban kwatankwacinsa. A soyayya ta mu mun yi nisa, har waɗansu suna faɗan muna yin kama da juna.
Ki ban sosai na baki ƙauna, dan ban da kamar ki har a raina rabin jikina.
Kaban sosai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Baiwa Allah, sanni dai.
Yawwa, sannu.
Ke ko kamar na san ki.
Ni?
Eh.
A ina?
Gidan adashi ko?
Eh wallahi, Allah sarki, ina gajiya, lafiya kalau, can koke ma na taba ganin ki.
Ne. Ai shi sa tun da kika doso na ce kai fuskan nan.
Allah sarki.
Na san fuskan nan taki.
A anguwan nan kike kenan?
A'a, wallahi na zo gidan yata ne nan, gidan nan mai kango.
A nan anguwan ƴar taki take?
Eh, nan take.
Wane gida kenan?
Wan gashi nan mara filastan nan ga ya can.
Wancan gidan?
Eh.
A'a, ai gidan Halima ne.
Eh, ai yata ce.
Ita Halima?
Yi wallahi.
A Halima ai ƙawata ce.
Allah sarki.
Ƙawata ce wallahi.
Zuwa ne wallahi, kin ga na zo in kwashi kayan ta ne saboda yau wata 6 kenan da aka yi mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗakin da aka yi mata. Shine na zo na kwashe kayan, eh.
Ki kwashe kayanta? A haba, haba baba. Ai bai kamata ba. Haba, da Allah dan Annabi karki taba mata kaya. Ai zai zama mata abun faɗa a unguwa da abun kunya. Dan
To a ce yarinya wata 6 ai mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗaki.
kin ga ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ni zan shiga gidan na same ta da kaina. Zan koya mata duk wasu dabaru dabaru irin namu na mata.
To da ku na gode.
Mhm. To,
Wallahi da ko kin taimaka min. Din yarinyar ne gaba ɗaya ba ta da wayo.
a'a wallahi zan shiga in same ta. Ya za a ce tana mace duk bata san dabara ba sai an zo an kwashe kayan ɗakinta.
Gaskiya ne.
A'a.
Dan Allah kuma in zaki koya mata har da in dabarun dan ɗiba kuɗin abinci na tana ɗan ragewa.
Wai kina nufin har shi ma ba ta yi?
Ba ta yi.
A'a, to Halima ba ta yi wa kanta adalci ba.
Kin gani. A ce mace kuma ba ɗan rage kuɗin cefa ne ai bai yi ba.
Babu, babu.
Dan Allah a taimaka min.
Wallahi zan shiga.
To na gode.
Zan shiga da kaina zan mata magana.
Allah ya saka da alheri.
A'a ba komai, ba komai.
Allah shi albarka.
A gaida gida da Allah kar ki shiga gidan.
Na gode. Yawa ba to ba da gode.
Yawwa, a gaida gida. Yawwa.
Yawa. A'a. Ai abin ne yarinyar ne ba wayo. Abin nata sai ka ce an mata gata nan dai.
Me faru ne madam?
Komai ma ya faru.
Kamar ya?
Haba. Ya zan yi da raina? Ta ina zan fara? Ina wannan ƙawata 'yar Kaduna nan da nake baka labari, Aisha.
Eh, na gane.
Ita ce fa suka zo garin nan fa. Suka kira ni wai sun zo. Kuma ni gashi na ji kana cewa wai garin nan ya maka zafi.
Wallahi a dan haka ne karki damu. Me matsalar ki?
Ba maganan ba matsala ba ne. Kuɗaɗe nake so masu yawa a wajenka. Samu na kukuta na fita kunyar su. Su da yawa suka taho. Ni ma na je garin su abin da suke min kenan.
Dan wannan ne ba matsala ba ne. Kunya. Da ganin kuɗi kuma sai ki fara fara'a.
A'a, kai ma fa ka ce kuɗi Alhaji. A'a, kuɗi fa masu gidan rana ne. A'a.
Ina ganin ni wa'annan ai sun isa su fitar da ke kunya ko?
Eh wallahi zai yi. Ba zan taɓa jin kunya ba. Kai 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 kai. An gode, Allah ya saka da alkhairi.
In bai ji kunya ba.
To sai yaushe kenan, sai dare?
To ga nan kawai ni sai in tafi.
Dare ko yamma wai?
To zan iya dawowa da yamma, zan iya kuma sai dare.
Kai duk abin da kake so, duk abin da kai daidai ne. Kaji? A dawo lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah. Ina bakin namu kuma?
Yo baƙi ko da suna kana fita suka shigo gidan nan. Suna shigowa ko ruwa ban ba su ba aka kira su a waya daga gida aka ce maza maza su taho gida wani abu ya taso.
To.
Suka kama hanya suka tafi abin su.
A ba damuwa, ya gaba ta kai ni gobarar titi a Jos yanzu ɗebo min nawa girkin ni ma in ɗiba. In rage ta saboda wallahi ma nake ji.
Wane girki kuma?
Abincin da aka dafa musu ne.
A'a ban yi ba. Da kuɗin cefanen da kuɗin da yake hannuna na har haɗa na ba su suka haɗa suka yi kuɗin mota suka wuce gida.
Da Allah in akwai abincin da ki bani don ba zan iya cinyewa ba ni ma in ci iya ci na ragowar ba almajiri.
Lafiya ko Alhaji, na gaya maka kuɗin nan na ba su. Yanzu haka kai nake jira ka zo ka ƙara min wani kuɗin na samu na sanya za mu yi mu ɗaura abincin dare.
Ƙara miki. Ke ba kya rabuwa da ke ba kya gajiya da bani bani?
A'a.
Eh?
Ya kake ƙoƙarin ɗaura hannunka ne kamar da shi irin hannun 'yan dambe? In ban ce ka bani ba zan ce so kake in je ƙofar gida na kafa kokon bara ina Allah ku ya baku mu samu? Akan me? A'a ba na son wannan halin. Ka canja hali ka canja rayuwa. A'a. Na gaya maka babu abincin nan. Sai ka ba da wani kuɗin in baka ba wallahi ba za a yi abincin dare ba.
Ke wai me ke nufi ne?
Na dai faɗa maka.
Ke to me za mu ci da daddaren?
To shikenan. Shikenan na faɗa maka. Za ka
Wai me yasa ke ba kya ganin girma na ne ma ne ke wannan matar?
Ba abin da yake da shi sai tsiya. Sai kullum babu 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 dai a gindinka za ta ƙare matsiyaci. Kullum babu. Tabɗi. Kaya ma kaman kayan mahaukata. In ka tambaye shi babu, yau babu, gobe babu, jibi babu. To, ko dai hankici ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Babu kuɗin cefane amma akwai kuɗin ɓoyewa a cikin aljihu. Ikon Allah. Dama ni ba don Allah na ɗebo wankin nan zan yi ba. Duk in zo in ga asirin da yake ne. Ashe ɓoyewa yake aljifinsa. To wallahi sai na zo na ga wani da ma wani idan ma zai kalle ni ci akwai kuɗin shi aljihu tun da shi bai da kunya. Ai ko zai ji asalansa. Wallahi ba zan ba shi ba.
A Usman.
Malam, ina gajiya.
Ade. A gida ibada. A jama'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya sa ba mu saɓani ba. Dama kuma gurin ka zan je yanzu gida.
Au, kaga ko da za mu yi saɓani. Dan nan baya dama nake so na je.
Wallahi saƙon nan na zo ɗan karɓa ne.
Ya salam, kaga ko ban fito da shi ba.
Ayya.
Na manta shi a gida.
Na to ya za mu yi yanzu?
Abin da za a yi, tunda ban nisa da gidan ba, bari in koma in je in ɗauko.
Na.
Abu ka jira ni a majalisa, in Allah da minti kaɗan zan ɗauko in kawo maka.
To kai da nake saka kamar minti 15 sun isa minti.
Insha Allah yanzu nan zan koma.
To shikenan, na gode.
Sai na zo malam, sai na zo tunda ma Allah ya saka.
Sai ka shigo.
Ka zo ka tuna mu ai gwara mu koma ɗin.
Lafiya dai ko? Ko mutuwa aka ma ne?
Ala. Yau wanki kika mun kenan, lalle soyayya ta tashi.
Kai wallahi kana da abin ban haushi. Ban gane ba yanzu da mutane sai su ce bana maka wanki. Ladan Juma'a. Wallahi. Sun wanku ko?
Jamila, da Allah akwai ajiyar da na yi mantuwa ne a cikin wandan nan.
Na? Wani irin ajiya kuma?
Akwai aboki na ɗan Lami, shi ne ba ni wasu abin nan na manta su a cikin aljihun nan.
Eh. Takardu ne na makaranta ko kuwa takarda ne na wannan biyan school fees ɗin yara?
A'a,
He.
kuɗi ne.
Kuɗi kuma?
Eh, 3,000 ne ina jin ko huɗu ne, 4,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban gansu ba.
Ki hawa ki rabuwa da wasa. Da Allah kin ga a ajiye maganar wasa. Da Allah in kin ga kuɗin nan ki bani mana.
Kawo kuɗin nan. Na?
Da Allah kin ga ki bani kuɗin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sata zaka ɗaura mu? Wata baroni ya ce ni? Zaka ce in baka kuɗi?
Ba wai magana abin nan ba ne.
Ni ban ga kuɗi ba kaga. Kada ka taɓa kuskura ka zaka ɗauran sata, ban taɓa sata ba.
Ba ma ha ba Jamila.
Yau muke tare da kai a cikin gidan nan?
Waye kawo maganar sata ko ɗora sata? Ajiya ne, mantuwa, cigiya duk ba laifi ba ne.
To kaga, na ji.
Cigiya nake dan Allah na bar kuɗi a nan gurin ki bani kuɗin mutane ne kuma gashi kin wanke wandan.
Wai in na gansu kake nufi? To ban gansu ba.
Jamila, da Allah mu bar maganar wasa. Da Allah na yi ajiyan nan ki tura wasa ki bani kuɗin nan in kai wa bayan Allah nan kuɗin kar in ji kunya.
Ai wallahi sai da ka ji kunya. Ni ina na ga kuɗi.
Kada ki rufe mutane baki.
Ha?
Kada ki rufe mutane.
To ni ban ɗauki kuɗi ba. Ni ban ɗauki kuɗi ba.
Ka takatar uba ya umba a cikin gidan nan.
Kai matsala ta da kai kenan. Za a yi ta magana kuɗi da kai ba za ka cika ba.
Ai ni ko da yaushe na fi son in ji ki a dama.
To so kake a bar ma?
A Alhaji Aminu. Yaushe a gari?
Yusuf.
Eh,
To
ikon Allah.
kai ne haka da rana tsaka?
Wallahi tallahi mun dan je kewaya ne ka san.
Kwana biyu ya gari.
Wallahi tallahi alhamdulillah.
Ya bayan saduwa.
Kai saduwa ta yau ya fa.
An tara iyali malam.
Eh?
Dama da hauni haka.
Hawa, kai hawa. Ai eh
Wace to ina zuwa, ina zuwa. Wace ce amaryar tamu a ciki?
Wai ai wallahi tallahi. Eh,
A to na gane, na gane.
Ai ni ce.
yawa.
Nan ɗin kenan. Kamar kuma na san wannan a 'yan uwanka.
A kai.
A'a, tsaya, tsaya. Ba yayan nan taka bace wannan?
Haji Aminu baka mantuwa.
Wallahi ina wuni?
Ina yini?
Ana ya alheri.
A lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya? Ya iyalai? Ya kowa da kowa?
Alhamdulillah. Lafiya lau wallahi.
Tun ran buki.
Wallahi tallahi. A'a.
Ka san an daɗe da gaya mu aka ce kana ɗan gine-ginen nan.
Wayannan duka wayannan gidajen da kake gani ne ke dan gina su, in an gina su wani aba yan uwa, wani kuma a samu a siyar a dan juya kuɗi. Ka san kuɗi.
Ai tun da dai kana gari, ni ma kuma na dawo za mu haɗu.
Anya baka ɓata yayan nan tamurai ba kuwa.
Ni ba babarsa ce ba yarsa ba ce.
Ina wuni?
A kai da Allah kai haba haba yino, kamar baka san Hajiya ba, rabu da ita da Allah. Rabu da ita.
To ai
Babarsa ce.
Rabu da ita. Yan ciki zaka shiga kenan.
ina jiran wannan ne zai zo, injiniya ne zai zo ya karɓi kuɗin.
To shikenan dai.
To shikenan.
To akwai matsala ne?
A to ai kai ka san yanayin.
A'a ba da Allah ka bari kawai.
To masha Allah, godiya fa nake.
Mu tafi mana.
Ya mu je ba komai wallahi yawa.
A'a Yusuf, irin wannan gabjejiya haka, ni da ba dan ma ya ce kai ya ga tsaurin ido ba, ni ba yayar zan je in ƙara ta huɗu da ita ba. Irin wannan wallahi zai lashe muni ce wallahi, amma ba komai akwai ai.
Amina. Amina.
Wallahi baka da mutunci ne.
Wannan abu ne.
Yusuf baka da mutunci wallahi. Ni zaka wulaƙanta a gaban abokinka? Ni zaka wulaƙanta ana tambayar ka matarka kafin dai ka samu wannan rakarakan da ya ni ka samu ko?
Wace ce raka-raka?
Da ke.
Ga kina babba babban raka-raka.
Yanzu a akan titi a to ai gashi akan titi ba ke ce babba ba?
Kaga tashancin ko? Ka aro min ya tasha ai. Eh akan titi ai. Eh ni ce babba, a'a ni ce ma juji.
To ai ke ce babba, ke kamata a ce kin bi hanyar da
Kai dai Yusuf ko wallahi ka canza halinka, wallahi baka da kirki.
Amina ba za ki daina kira na.
Ba zan daina kiranka ba, ubana ne kai, baka da mutunci, baka san mutunci ba
To shikenan.
Kaga rashin tarbiyyan ko?
wallahi.
Rabu da ita.
Shikenan.
Haka a zo mu je, zo mu je, zo.
Shikenan.
Ka zagaya gaba ɗaya, ciro abin da zaka ciro, eh. Ka zagaya gaba ɗaya, ka zagaya unguwa.
Kaga. A'a, tsaya ka ji.
Ta kawai ina zuwa.
Sweetheart, tsaya, tsaya.
Ina jinki.
Ka san me? Me za ka ci yau da Allah ka rabu da wannan?
Ni maltina nake so mai sanyi in dan samu.
Ba za ka ci zabi ba, 'yan zabi da 'yan kaji?
Zan ci ba a ƴan zabun ma ƴan daura ni nake so.
Ko 'yan shiloli za ka ci?
Duk wanda ya samu.
To mu tafi, rabu da ita, rabu da ita.
Ba kaji ba, ki so raƙumi ko jimina.
A
Ƙarewar kaji kenan, ka so ta so maka raƙumi ko ta so ma jimina.
Ke ba a kasa da ke ba fa,
kinga.
An kasa da ni,
bare ki kwashe.
A'a.
an kasa da ni. Kin ga wannan raka-rakan, kin ga?
Hajjaju.
Ga kina 'yan raka-raka, 'yan
Kin ga? Ki fita daga harkata, ƴar
Hajjaju.
ƙwalla ruga.
ƙwalla ruga ki fita daga harkata.
Hajjaju, Hajjaju. Duk abin da mutum zai gaya miki, ya haƙuri ki bata.
Yusuf, Yusuf, Yusuf ka ji tsoron Allah. Yusuf ka ji tsoron Allah.
Ni ban da lokacinta.
Kin ga Yusuf nan fa fito da bakin ki.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Yusuf ka ji tsoron Allah. Wallahi irin ku ne kuke mutuwa da ɓarin jikin kuke tashi ranar gobe.
Amina.
To ai baki da wuta baki da aljanna.
To ke kin taba ganin wanda ya tafi lahira dama ba mace ba?
Ba da ke nake ba, da mijina nake. Idan tana sa baki wallahi zan damejin fuskar matarka.
Lala gafara.
Kin ga a
To,
Wallahi zan sa ta hammata.
wannan tafiyar da ake ki daina ƙoƙarin jefa hannu kan mutum.
haushin rashi? Haushin rashi?
Na rantse da Allah zan sa ta hammata wallahi.
Ke kiyaye ni, kai ki ƙara taɓa ni, ni ba sa alki bace.
Da ka tashi
Kin gani
Mu tafi, mu tafi, mu tafi.
ɗaukowa mai ka ɗaukowa mai armashi, ka je ka ɗauko mota janjamamiyar mata.
yarinya karama. Kin ja yarinya karama
Haushin rashi.
Kan wa wannan
tana gaya miki magana.
Haushin rashi.
Yarinya karama tana gaya miki magana.
Mu tafi, mu tafi.
To nawa take wannan?
kwanjan kwanjan da ita.
Nawa take kankan
Mu tafi, mu
Aba
yarinya da ita?
tafi.
wallahi ta sha ruwa.
Na fi kowa sanin yarinya ce. Nawa take?
Wallahi ta sha ruwa.
Haba Amina.
Ka dai ji kunya Yusuf. Ka ji kunya wallahi, wala ka ji kunya.
Daɗina da ke ba kya wasa da zubi.
Ai ni ba ni da matsala tun da mijina kuɗin cefane 1000 yake bani.
To,
Wallahi naki wasa ne. Ni fa nan da kika gani ɗiban kuɗin kawai nake, ko kuma na ce miki kwasowa yake miƙa mu. Ba lissafi.
Ki ci aljihun yake zazzage miki.
A magana aljihu kike? Ai ni ce ma aljihun ga baki ɗaya.
Ikon Allah, kin ga kan nawa kanki diddiga yake wata ma baya bani.
Kai gaskiya kina burge ni.
ke dakata dakata. Wannan da kika gani, ai babbar giwa ce. Kin ganta nan? Ai ita ce ginshikin adacin nan nawa. Hajjaju, hey, kin yi taki kin yi tarago fa.
To ya zan yi?
Dole kina da gaskiya.
A'a.
Ni dai bari in tafi, mijina na gab da dawowa.
To, masu maza.
Ke? Yanzu dan mijinki zai dawo shine kike wannan sauri sauri kike rawan kafa? Waye ga miki ana ma namiji haka? Ai ba a ma namiji haka. Ni nan da kika gani in zan kai sha 200 dare a gidan nan ko a titi ina gantali ina kwalta, wallahi tallahi ba zai ce mun komai ba. Ba abin da zai ce mun saboda ni ne namiji a gidana.
To, ƙawata ni ko menene sirrin nan?
Kina so in faɗa miki a cikin gaban a gidan mata? Ki bari in kina son ki san sirrin, ki biyo ni zan faɗa miki.
Gaskiya ne.
Wallahi kar ka sake ka kama ka kai min markaɗe na wajen wannan matar ya bayar biyan can, kaji ko? Kai gwanda ma ka kai gun bayar biya ka kai min wajen inyamurai.
Salamu alaikum.
San da dawa.
Yawwa, eh, me zan gani?
Ah, ni ce ne zan ce me zan gani Alhaji.
Kamar ya?
Gani ne ka shigo lafiya kalau salin alin, ban ji hayaniya ka da yara daga waje ba, ban ji kana layi kana jiri a hanya ba, ka shigo lafiya lau haka ka tsaya min akai?
So kike kira gani na shigo a bige? To Allah ya shirye ni.
A'a. To Allah ya shirye ka, bakin ciki nake yi? Da ka sha ko kar ka sha ni duk ɗaya ne. Waje na tunda ya zama dole ka ban kuɗin cefane. Tunda kana ban kuɗin cefane.
Kuɗin cefane ne wannan da na bayar shine kika saya wannan kazantar?
Ƙazanta. Alhaji.
Eh.
Tumatirin ne ƙazanta?
Wannan gwalgwajin.
In gwala gwajen na je na siyo, amma dai ai ba kyauta suka bani ba, kuɗi na ba su suka bani. Ko? Ko kana nufin kuɗin da kake bani bana siyan cefanen, bana siyan kayan miyan, kashe su nake yi.
To kuɗin gwalgwaji na baki ki siya koko tumatir mai kyau. Kake rena mu hankali. Wannan yaron me yake?
To, markaɗe zai kai mu.
Kai bar nan. Bar fita ko bar da kai.
A'a. Yanzu ne ya tafi wa zai kai mu markaɗe? Kai za ka kai mu markaɗe?
Markaɗa ya kai kansa markaɗa.
Shi markaɗen?
Eh, ya kai kansa.
Kai Alhaji.
Me kike?
Alhaji, ka san Allah? Ka san Allah na fi ka hauka ko?
To mu casu. To so ke mu bugu ke.
Ka san na fi to tsoron da kwa nake da kai? Yan giya ƙarfi ne da su ko suna da ƙarfi?
Ke kina tsoron Allah kuwa? Mala'ikun rahama suna inda muke fa. Kin san me yake faɗa kuwa?
Gaya mun, na ce ka faɗa mun.
Kina so ki ga manzon Allah kuwa?
To ka rufe min ido na zo ganin shi. Matsala ta guda ɗaya. Wannan shaye-shayen da yake da shan giyan nan da yake, ita ce kaɗai take damuna da shi. Amma idan na tuna yana bani kuɗin cefane sai na ga bana ma so ya daina sha, ya je can ya ta sha rayuwar shi ce.
To ke ina ruwanki? Ko gidan ba zai kawai ajiye a gida mutum yana baki kuɗin cefane yanda ya kamata.
Ni ma dai abin da na ce kenan.
Ai ni hankali bai tashi ba ke, duk wata matsala a duniya a bayan kuɗin cefane yake.
Allah.
Wallahi idan zai kwana a buge, ya tashi a buge, ya ini a buge, idan zai danka miki kuɗin cefane ki bashi da buguwarsa.
Ke kawo kuɗin cefane. Caɓi jam, to ai baki san wani garaɓasa ba kuma. Kin ga idan zan karaɗe garin nan karan kaf ina yawo, in je in ta yawo, in ma talatainin dare zan kai in je in kai, ba ruwansa, babu abin da ya dame shi. In na shigo ba zai ce min ina kika fito ba, ba abin da ya dame shi.
To duk me zai miki magana? A buge fa yake. Ni ko nawa keke da keke kamar cingam da wuyan ɓanɓarwa yake, to haka muke da shi.
Da kina nufin biki kishi ba shi da kishi kenan?
To ai bai san me yake ba, kullum fa buge yake fa.
Muna ta gida ban kawo miki ruwa ba, bari ka miki abin sha.
Awai naki kar ki damu.
Kai, jikin ne ya saba gantali.
Gaskiya ne. Bakin ce bigegge ba ai hannuna ne.
Sai ka ga wai a'a, a'a, wallahi ina faɗa miki idan mutumin nan ya shawo, in ya fara zubar da abun kunya a anguwan nan ƙawata, kin ga sai ki ji yara suna yayi marisa ya sha kansu.
Wallahi. Eh. Eh.
Ni ko ina nan ina dariya saboda na san ranar cefane na miya na bajo da kaji a ciki.
To ai wani addu'a zaki dinga ma kullum ya je mashaya. Saboda a lokacin da kike tunanin haɗa balance.
Allah.
Wallahi. Ai addu'a ma zaki dinga marma ya ƙara buguwa.
To ƙawata, ba wani malamin da za a je a ƙara addu'a a can?
Na rantsa da Allah ba.
In ya dawo a buge, duk abubuwan da nake neman nan duk zan samu na biya buƙatar su.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A'a. Alhaji, ya na ganka haka lafiya?
Kai, ni kaina yau wala haka nake jira.
Wai, a'a, haba Alhaji, ka ce baka yi harkan ba.
Me yasa yake haka nake?
Wallahi na san matsalanka. Allah na san matsalanka Alhaji. Matsalanka dai ka ce yau da safe baka sha barasa ba, saboda ta jiya da ka sha. Nan ka cure ta da kafa ka tana ƙoƙarin zubewa, na ɗauka na adama na ce naka ne ma.
Shi Umar. Wallahi ke ni na kina ban mamaki. Ni wani aboki na fashi idan muka sha yayi mankas in ya je gida kullum hawa sama suke da matarsa.
A'a ba.
Ke ko sai ga so ma kike shigo a biki.
Na, mahaukaciya ce.
Allah.
Wallahi mahaukaciya. To ai bata san darajar miji ba fa. Matuƙar ba za ka ma mijinka biyayya ka mutunta abin da yake so ba. To ai ba ta da hankali wallahi. Ba aljanna take nema ba?
Gashi.
Ko da ita ko ba ita gashi.
A'a, haba Alhaji.
Haka ki ga.
Ai haka.
Wai ma tambaye ki.
Eh.
Ya ake kike ganewa ban sha ba?
A'a, haba, haba Alhaji. Shekaru kusan 3 ai ya wuci wasa. Kusan 4 zuwa 5 in fa ka shawo ta tun daga can nake jiyo ka da yara kuna zage-zage.
Wani haka ke.
Ko kuma kana shigowa gidan nan kai wani kai fito.
Wai ko ai kin san ni ba na san rai ne ai.
Allah.
Allah kuwa.
Nawa ganin ya fi na kowa. Mu je in zuba ma.
Da kin ji kunya wallahi.
Dan Allah mu je in zuba ma. A'a, me abu tunda to shikenan zuba da kanka tunda ka ban kuɗin cefa na.
Ke a'a ke a'a eh a'a wai ke shikenan to mu je din ki duba mu tunda ke da kin ga kuɗi shikenan kin wa kamar sabuwar mace saboda Allah.
A'a, mu je in baka.
Ayye a kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale.
Salamu alaikum.
Kama sana'a mata.
Ina wuni? Ina gajiya? Ya aiki?
Mu kama sana'a mata.
Sannu ya ƙoƙari.
Dama ko baki zo ba za ki gano ni. Jira nake kawai in gama ƙirga kuɗin nan ki ganni.
To ai gani na zo.
Yanzu saboda Allah abin da kika yi kin kyauta?
Yanzu zubi nawa ne ya rage ban ba da ba?
Ke yanzu baki san zubin da baki bayar ba, zubi ɗai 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 har zubi uku baki zuba ba.
To ki yi haƙuri. Ai mun uzuri. Abubuwan ne sai a hankali.
Wani irin ai maki hankali ai maki uzuri ke akan wannan adashen, akan haƙƙin mutane? Wallahi tsohuwa ko uwa ta ce ba zan ƙyale ta ba bare uwar wani. Na gaya maki kenan.
To haƙuri dai zaki. Kin san sha'anin abubuwan nan da yake. Ƴata mai ƙoƙari da nake zuwa in ansa a gurinta. Abin ne ba zai yi in dinga zuwa kullum ina ta damunta ba. Mijinta ya ga ina shige da fice kada wata matsala ya taso, shi yasa kawai na ce bara na zo na roƙi arziki.
Dakata. Dakata. Ke da baki shirya ba kika shigo adashen? Baki shirya ba? Nufin ki kenan in haƙura da kuɗin mutane sai sanda kika samu kenan su mutane, ke da kika zo ɗaukan nakin haka aka yi maki?
A'a, wani irin na ce ki haƙura ko da nawa da na zo ɗauka, ai ba na ce ba zan bayar ba ne ko? Ai zan baki.
To zaman jiran ki za mu yi? Ke tsohuwa ki haɗo kuɗin mutane ki kawo. Kin gane? Na gaya maki kenan tun wuri ki haɗo kuɗin mutane ki kawo.
To shi wannan adashi da nake yi ko da ma bashi ne kike bi na ko kotu kika ko police station kika kai ni sai dai a cika ayi cikin takardun banza.
To idan kuma kina buƙata, idan kina buƙatar mu je police station ɗin, to shikenan bari mu bari kar ki kawo, bari mu haɗu a police station ɗin.
Kuma in na ga dama in ce in dinga biyan ki da ko da naira 20 20 ne. Dole ne kuma ki yarda ki haƙura.
Idan muka haɗu to a nan ne za ki kawo su.
To mu haɗu mana sai me?
Kina ji?
Sai mu haɗu.
A nan za ki kawo su.
To bari in gaya miki waye ƙi dama mai fura ko mai nono ke bari in gaya miki.
Na gaya maki idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri.
Bari in gaya miki ki daina
Kar ki ƙara nuna ni da ɗan yatsa.
Waraka ba ni.
ki mai da hankalinki
Hajiya.
Kin ga daidai da kenan.
a gidanku sai in dake ki.
Komo nan.
Ga daidai da kenan.
Shi ɗin wane?
Komo nan.
Shi ɗin banza ɗin
Komo nan hajiya.
Ga daidai da kenan.
shi waye shi?
Hajiya komo nan.
Ai saboda haka kike rashin mutunci?
Don ni na fi ƙarfinki.
Ba na ita hajiya.
Yawwa, na fi ƙarfinki.
Saboda haka kike rashin mutunci?
Maɗana ɗana. Hajiya maɗana ɗana.
Ya ta matsa ina son in ga jini ya fantsali ya fasa gari.
Maɗana ɗana. To ni na fi son in za a yi in ga guri kamar abbatuwa. Dama ni na fi son wasan jini. Amma abin da nake so ki gane hajiya, idan kina cin ƙasa kina cewa ake yayi ta shuri, wallahi ni ba tuwon da nake ci sai na shurin, shi yasa kika ga na yi la.
To waye dama? Waye dama?
Amma ina so in ga to bashi hanji ne, in kin isa ki biya mana.
Ba zan biya ba, bashi hanji ne yana cikin kowa, ba uban da bai cin bashi.
Hajiya.
Dan ni ko na ci bashi ba zan zo dan a rena min hankali ba, a kuma ci min mutunci ba.
Hajiya. Ban taɓa roƙon alfarma a wajen ki ba. Yau zan roƙa ki man izini da kyan wannan na caje ta in gani, wallahi ba za ta fita ba sai na caje ta.
Ba uban da ya isa ya caje ni a nan gidan, kuma wai har namiji.
Sai an caje ki, sai an caje ki.
Ba wanda ya isa ya caje ni a nan gidan, barki jin gaya miki.
Kai ke kai. Dalla bata mayafinta.
Bare har namiji. Ba wanda ya isa.
Hajiya ya haƙuri. Kai baka da mutunci. In mu kare na mu zaka dinga mana iskanci, wannan sai aka ce mata sa uwarka ba? Kai wani irin wawa ne?
Dakata, dakata.
Tallaki mun shiru malama.
Ba a kasa da ke ba.
An kasa da ni.
Ba a kasa da ke ba.
Me yasa baka da respect?
Kin gane?
Sai aka ce wannan ita ya sa uwarka.
Ki kiyaye ni.
Ke
Dan renin hankali.
Ki
asuwa.
Kai ta
kiyaye ni.
Hajiya.
zubo baki kana mata rashin kunya, na gina kiyaye ki.
Ki kiyaye ni. Kuɗi na yayi maki rana. Tunda da yanzu kina can prison.
Ya min rana na me? Ya min rana na me?
Da kina can prison.
Sai me? Idan aka kulle na ɗauki makullin aje a saka a teku.
Yawwa.
Hajiya ya haƙuri,
Kin kusa kuwa.
A ɗauka aje a
ke uwa ce.
Kin kusa.
saka a teku.
A saurare ni.
Uwa ce ke yar mutunci, uwa ce ke
Ƙarshen prison.
A saurare ni.
yar mutunci.
In an saka ni a saka ni a teku ƙarshen prison.
A
To bari ki
Rabu
Allah ya miki
saurare ni.
da yan hau, rabu da yan hau, rabu da yan
albarka, na gode miki. Allah ya miki albarka.
A saurare ni.
hau, rabu da yan hau. Katan banza, rabu da shi, rabu da shi, ba sai ki mai koyo ba, katan banza.
Wallahi tallahi ina da mutanen ɓoye wallahi
Ni banda ki ji wani abu. Ba gaira ba dangin uwa ba dangin uba. Gundame gundame katan gardi ya zo zana mana a gida.
saboda ban biya miki buƙatar ki wa shine dole ki min yarfe.
To, me ya kawo ka? Tafi gidanku. Ko Koma ka wuce gidanku, me ya kawo ka?
Ba mu da dangi da shi, ba mu da dangin uwa ba na uba.
Dama ba ku haɗa komai da shi ba.
Ba katan banza ne katan iska.
Shi ma zaune mijinku ke ciyar da shi a banza a iska.
Wallahi katan banza
Eh,
Shi ma zaune.
ba dangin uwa balle na uba.
a banza yake ciyar da ni.
In ka ji haushi ka lallaɓa ka koma inda ka fito.
A banza yake, kullum sai ya sha gabana mun tattauna maganganu na.
Gaskiya jita-jitan da nake ji akan mijinki yayi yawa wallahi. Ni ban ma taɓa tunani ba sai da ido na ya gane ni. Gaskiya tausaya miki nake sosai.
Ni Aisha? Ni Aisha? Ni kike jin tausayi? Amma kin rasa wanda zaki tausaya, Aisha. In dai akan abin da wannan mutumin yake kike tausaya mu, wallahi kin rasa wanda zaki tausaya. Ni ba abin tausayi ba ne. In dai wannan abun kunyan da yake yi ne zai sa na zama abin tausayi, wallahi ba abin tausayi ba ne. Ke ni fa in kika ga muna faɗa da shi a gidan nan, kika ga muna faɗa, to bai ban abin cefa ne ba ne. Amma matuƙar zai ban kuɗin cefa ne, ya je ya fada a kwalbati, ya fada a kwata, ya fada a kududdufi, duk bai dame ni ba, rayuwarsa ce. Ba abin da ya dame ni. Saboda me? Ba aihuwa zan yi da shi ba, kuma ban aihu da shi ba. Ballantana in ce na ya bar wa ɗana abin faɗa ko ya ta abin faɗa. Ya je ya ta yi can, rayuwar shi ce, wallahi ni bata dame ni ba. Ha.
Gaskiya ne.
Ke ranan fa nan yara suka biyo shi nan, kin ga dai cikin gida? Ai kin ga a waje kunne na jiyowa zai cikin gida kuma gani zan yi.
Eh, sosai sosai.
To nan suka biyo suna yayi marisa ya sha kansu, amma wallahi ina can ina dariya. A to me ya dame ni? Ba abin da wallahi dariya Aisha, ba abin da ya dame ni. Rayuwar shi ce ba tawa ba. Mu ci abinci kin ji?
Ya maganan bikin wancan ne, wai me aka fitar ne?
Wai ni kike tambaya Aisha? Ku da kuke waje ba ku fita ba, sai mu da muke cikin gida mu ne za mu fitar da maganar.
Wai mu muke so, ku da kuke gida ake ce hajiya.
To ai wanda yake waje ya fi samu. Mu da muke cikin gida da sai an nemo an kawo kafin nan za mu yi amfani da shi.
Ta ya za wanda yake waje fi samu shi da yake da ɗan abin dukan kowa wa muka gani. Kin san halin baban namu, ba kowa yake bari ka tsaya da shi ba.
To babanki ne zai baki?
Ragada da kika yi mana yau.
Wai me? Dakata, dakata, dakata a inda kake ka tsaya, kar ka faɗi.
Me ya faru?
Kar ka faɗi ka yi baccin nan, baccin asara, ni baka sallame ni ba. Kaga na ji dumus.
Ya na sa.
Ya kamata na yi masa. Tunda dole sai ka bani. Sai mutum ya ji da shaye shaye. Ba ni mana. Kaga ka fada a kwata ne?
A ban fada mata.
Yawwa, to ai na san ba su lalube ka bibo ka bani. A juma yau ka manta inda yake?
Ke kullum ya baki kuɗi?
Ah. To kaka ban je in sata.
A ba ki sata ba ki. Allah ya tsine wa ɓarawo.
Me kuma kake irga? Me kake irga? Me zaka gane? Ganewa zaka yi? Ko ganewa in ganewa zaka yi, me nawa ne nan? Nawa nawa ne?
Yan 300 300 ne.
Eh.
Yan 300 300 ko? Yan 300 350.
Eh. Eh. Eh, 350 50. Ba ma isa ce fa nan za su yi ba. Allah ba isa za su yi ba.
Ya za a yi?
Ni na sani can ta matse maka. Ni na sanya za ka yi.
Ke bai sa ba ki girmama mijinki ne? Kina so ki shiga aljanna kuwa? Ba ki girmama mijinki? Yau kwana nan. In ban kwana nan ba Allah ya tsina albarka. Zan kwanta nan kuma wannan karɓar ya faɗo mun a ka. Wai kina da lala?
To me zan maka? Aiki nake yi.
Ki kawo mun canji lala.
300 da ka bani ne zan baka canji 300?
Akwai 250 a kai mana.
To zan baka 50 yau.
Amma alaikum salam. Allah ya kara lafiya. Haji Anas. Wadi sai na faɗi wancan sunan ka. Salamu alaikum.
Ai gagara gasa namijin duniya.
Kaga tsaya dan Allah.
Na'am.
Ka san dai duk wani tallafi na rayuwa a zamantakewa ta da kai ba wanda ba na baka.
Allah ya sa dai lafiya.
Ba kuma na faɗa don umma gori ba ne. Matarka tana so ta kashe min aure. Sakamakon ina sayar da ta komai enough na kayan abinci da kayan cefane. Ta je ta same ta tana ba ta shawara cewa lallai in dinga ba ta kuɗi tana siya. To kaga haka yana daga cikin abu na maleji. Kuma tunda Allah ya hore min ya kamata in wadata iyalina. Kar ta ƙara zuwa gidana.
Haba Haji Ala.
A ina gaya ma gaskiya ne, ka gaya wa matarka.
Ai haƙƙin maƙotantaka bai ce haka ba.
Haƙƙin maƙautaka ya yarda da a zauna lafiya. Haƙƙin maƙautaka ya yarda da idan har za a samu matsala a daina zumuncin a dinga yi na iya gaisuwa. Saboda zaman lafiya ya fi haƙƙin maƙautaka.
Gaskiya ne.
Ni ko da aure na ya mutu wallahi gara in tashi ma a unguwa. Saboda ina son matata na aure.
Insha Allah.
Ko kuma kowa ya rayuwarsa shi kaɗai domin zaman lafiya ya fi haƙƙin maƙautaka.
A ba zai yi ai rayu ni in rayu ba kai ba zai yi ba ai.
Shi kenan na gaya ma gaskiya ni ba zan iya wannan rayuwar ba kawai.
Eh.
Har wannan lokacin.
A sha ruwa ba laifi ba ne.
Wayo! Ruwa ce ba laifi ba? Abin da Allah ya haramta kake kira a sha ruwa ba laifi ba ne? Alhaji, Alhaji, kana so ka gama da duniyar nan lafiya? Allah ka ta sha abinka. Za ka shekara kana sha ma. Ba abin da yana nan ni dai nan dinga ganin 'yan canji suna shigowa. Kai. Wallahi tallahi duk wannan abin ne na jawo kaina. Wannan abin da ko menene ni na jawo kaina. Samarika na suna dan zuwa wajena da masu mutunci in aure su saboda san abin duniya irin nawa. Na kama na aure dan giya. Ko da yake ba laifi ba ne. Bari in gama gina kaina ka gani. Ina gama gina kaina idan ka ji fiyat. Wallahi ba za ka sake gani na ba. Ai ci gaba a haka. Ci gaba ba aihuwa ba ciki. Ci gaba. Salamu alaikum. Ye? Da me? Wace mara mutunci ne wannan? Wace ma hauka? Au ni ce ma kenan mahaukaci kin kashe min waya. Alhaji. Alhaji. Alhaji.
A'a wai. Waye ke min sallama da Allah cikin dare? Wannan ba na sayar wannan iskanci.
Sallama.
Kin kyau wani. Me ya faru ne? Akwai labari ne ko babu? Da Allah ba abinci ne?
Ban yi ba.
Ke ba?
Ta sake ne? Ta sake kira ne?
Allah wani abokina ne. Allah ka ga ma hankali Allah. Na cewa ni ba na ƙara shi.
Na gani, na gani, na gani.
Eh?
Hello? Aho, oho, ina zaton ita ne gashi.
Abokina ne.
Gashi.
Bana na gaya ma na ni na da Allah ba zan sha ba. Na rufe shan giya tunda dare yayi na rufe shan giya ne. Sai goben Allah ya kai mu. Amma me aka rubuta nan?
Kaula.
Oya.
Shi ma ɗan giya ne?
Abokina tare muke sha da shi wata sabuwar giya aka kawo to kuma ni inda na sha ina abincin yake. Ba abinci ne?
Kun ga ku shiga gidan nan, duk wani nau'in katako da ke cikin gidan nan maza ku fito min da shi waje ku kawo ku zuba a nan mu tafi da su. Ku shiga ciki, kar ku saurari kowa.
Haba Umma, Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri kake tozarta na idan mutane. Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri kake tozarta na idan.
Ni zaki wa wulakanci? Iye?
Umma ya haƙuri dan Allah.
To bari in gaya miki. Na rabu da ke, za a je a kwaso min kaya na in tafi da shi.
Umma dan Allah ki haƙuri.
Kuma wannan miji naki da kike takama da shi ya maye gurbi na a maimakon ya zama uwarki da ubanki. Na ma tuni na daɗe da cire ke cikin ƴaƴana.
Dan Allah Umma ki haƙuri. Dan Allah Umma ki haƙuri. Umma dan Allah ki haƙuri kake tozarta na idan mutane.
Na yaushe? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Tunda ma ke ba za ki ba ni guri, bari ki gani.
Umma dan Allah ki haƙuri.
Yawwa! Maza ku je ku kai min kayan, ku dawo ku kwashi sauran da yake rage. Ku kai min gida. Maza maza ku je ku kai wannan ku aje.
A tsaya tsaya kai, tsaya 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 tsaya. Tsaya. Talatu, me nake gani haka?
Kaya za a kai min gida.
Lafiya?
Ita ta kawo haka.
Kin ga Talatu, na san dai kayan nan so kike ki sai da su ki zubin dashi. To kin ga su kai min gida ni sai in biya su kuɗin dakon nasu. Kin ga daga nan sai mu kakare ni da ke kawai.
Saboda me? To wallahi ba zai yiwu ba. Akan wani dalili?
Ba zubi zaki ba, ba sai da su zaki.
Na gaya miki? A'a, zan je in kai ne a ajiye min su a gida.
Kin ga Talatu. Talatu!
Ehe.
Talatu!
Na'am.
So nawa na kira ki?
Ke kika sani.
Talatu! Shi rigima a kwance yake.
Ehe.
Amma in kin ce mu zuba ni da ke, wanda ya fasa Allah ya tsine mai ni da ke.
To ni rikicin nan idan bai tashi ba Allah ya tsine mishi.
Mu zuba!
So nake a yi ta abin da zai faru.
Kin san me? Kayan nan ko kin gansu ko? To daga nan ba inda za a kai su sai dai gidana. Sai in ga abin da za ku yi. Nawa ta ce za ta baku? To zan baku 5,000, ku kai min shi ƙofar gidana.
Kin karɓi kayan nan shegiya nake.
Baki isa ba, mu tafi! Mu tafi!
Idan kin karɓi kayan nan shegiya nake.
Mu tafi!
Wallahi baki isa ba. Idan bala'i kike so kin tare ta kin samu.
Daga baya kenan.
Yawwa. Sanda zuwa.
Yawwa, sannu dai.
Dalilin da yasa na ce mu haɗu a nan, ina so ne mu fahimci juna. Ko kin ga harkar mutunci mutunci. Kirana, yawan kirana da kike a waya zai iya jawo min matsala. Saboda kin ga kin san yanayin matata, ko ba haka ba? Sannan kuma abin da nake so ki gane, kina da miji. Duk da ni ban san mijinki ba, amma na san kina da aure, kuma kin san ni ma ina da mata. Ni a so na wannan harkar da Allah mu rabu da ita. Tun kafin mu zo mu yi wani abu da za a ji kunya.
Matanka ba son ka take ba, matanka ba kula da kai take ba. Kwata-kwata a rayuwa ni na fuskance ma baka ma jin ma daɗin mu'amala da ita. Saboda me yasa ba ta tarairayanka, ba ta kulawa da kai, ba ta ganin mutuncinka, ba ta ganin darajanka. Wallahi da a ce zaka gwada, ka same ni, zaka ce a rayuwarka baka taɓa ma jin ma daɗin rayuwarka ba san da kake tare da ni.
To yin tambaye ki. Yanzu a kaddara din ina son ki zan aure ki, to ya zaki da mijinki?
To me sai rabu da shi.
Ni dai abin da nake so da ke, dan Allah Jamila, ki ja mutuncinki. Ina so ki je ki zauna da mijinki, ni kuma ki barni da matata. Ni ba bar wannan haka, ki daina kirana. Idan ba haka ba, Allah zan miki abin da ranki baya so.
Me na abin da raina baya so?
Ni ba magana nake so wurin gaja da ke ba. Wulaƙanci?
Wallahi tallahi ka sa ni dariya. Sai ke kaman ba tan hayyacinka ba kake ba.
Ba haici na nake ba.
Ai ba hayyacinka kake ba.
Nake faɗa miki gaskiya kuma?
Ƙwarai kuwa, dama matanka kullum cewa take kai bugagge ne. Kai baka san me kake ba. Ai matanka sai na bi matanka ta buga ka ƙasa.
To shikenan. Tunda dai baki ji ba to ba damuwa, mu ci gaba. Kina son ki ga rashin mutuncin kenan. Ni ba abu nake ba yanzu, tunda ai bagagge ba zai faɗan magana gaskiya ba.
Ƙwarai. Au, yanzu kenan kana cin hayyacinka.
Eh, ƙwarai kuwa.
To bari in bari sai ka bugu sai mu zo mu ɗora inda muka tsaya.
To shikenan. Ina jiran ki. Lema wannan Jamilan ma. Ni kowa ma an gane ma kawai, ni kowa ya ma san ni mashayi ne kenan. Amma mai da ni ma kawai bagagge ko yaushe ma ni magana ni a buge nake. To na daina shan giyar. Na daina sha. Kuma ai mutum.
Ina jin ki.
Ai sai ki gani a sama na da kwana.
Hey!
Ni ba ki gana tun.
Kin sha kwana kin Koma cute. Hajjaju Makkatu. Hajjaju? La ne in ji Fulani. Bismillah zauna.
Wallahi ba zama na zo yi. Zuwa ne na ci uban barauniyar miji.
Hajjaju? Me ya faru kuma?
To, wane ne kuma baroniyar miji?
Na ce da ke nake yi. Da ke nake ko zaki da ke ni ne?
Au! To ke har san wani san mijin naki ke? To bari in gaya miki, mu muka san darajar miji, mu muka san mutuncin miji, mu kuma muka san yadda ake riƙe miji.
La, la, za su kashe kansu. Ku taimaka. Tsaya mana, tsaya, tsaya.
Yawwa. Kina ina?
Ina zuwa?
Eh wallahi ina da so zan yi wani tafiya ne, kin gane? Kuma akwai mahaifiyata za ta zo gidan nan kwana ɗaya za ta yi. Abin da ke so da ke, kin san baki da wani shamaki a durowata, na bar miki kuɗi. Ki ɗibi iyayenki. Ina son ki mata girki mai daɗi wanda zai sa ta santi. Ta tabbatar ta samu bambancin can da nan. Kin fahimta? Kuma mamaki kwana za ta yi za ta tafi.
A haba, a haba Alhaji.
Ta ji daɗi. Da Allah ki mata girkin da za ta yi ta santi.
A'a, ka daina maimaitawa.
Ni ba lalle in da a yau ba. Kuɗi dai gashi nan. Na gode.
Ka daina maimaitawa Alhaji.
Yawwa.
Insha Allah ba za ka ji kunya ba. Ai mamanka mamata ce.
Kin ji bayani. Yawwa haka yake.
Wallahi zan mata duk wani abun da zai sa ta farin ciki har ta koma.
Yawwa, yau ke kuma ki ɗebi duk abin da yake so.
Eh, eh zan diba.
Ke ko duk ya kashe ma ba damuwa.
A'a ba dai kasu duka ba, ai suna da yawa zan dai ɗiba.
To shi kenan, ni ma tsakura ne. To bari in je.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
A dawo lafiya, Allah ba da sa'a.
Yawwa. Amin.
Ya ji wani zance ba. Wato a mata abu mai daɗi. Da kuɗin? Ina da abin yi da kuɗi. A ya wuce mata irin abincinsu na can, na karkara, su yaɗiya su dambu, haɗa mata da ɗan wake ta ci. Ina yi da gasken ba ta faro ta sha.
To Hajiya, wannan shine gidan ku?
Nan ne gidan.
Allah ya sa ma mai gidan yana.
A'a, baya nan, dan da yana nan da ka gan shi a bakin gate a zaune, dan ba inda yake zuwa, nan gurin yake zama. Amma yanzu tunda ban gan shi ba, baya nan.
To shiga dai ki mana confirm.
Okay. Wallahi na zo ne ki bani kuɗi na, dan in baki bani kuɗi na ba wallahi tare da ma'aikata na zo.
Ki yi haƙuri, yanzu nan za a baki kuɗin.
Haƙuri babu wani haƙuri, ni ban san wani haƙuri ba, kuɗi na kawai zaki bani.
Ki magana hankali.
Me ya ruwana da shi? Ba ni kuɗi kawai nake so, ni babu wani haƙuri, a ina haƙurin yake?
Sha'ani.
Ni ban san inda yake ba.
Yawwa, ga ta nan mata zo sannu. Wai ke me yasa kullum zaki shigo gidan da sai ki dinga shigowa da kuka ne Zainab in? Ba za ki shigo min da arziki ba sai kuka. Menene haka ne ni kam? Yawwa, to ga ma kuɗin sun zo ai. A'a. Ya na gaba ko sisi a ciki kuma.
Daga asibiti nake, Umma. An je an mun gwajin kanjamau.
Kan me?
Kanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah koye min tsari da ke. Allah ya raba ni da ke. Kan jama'un kai kan me? Dan Allah ki fita. Ki gaba ki ungo riƙe. Je ki je ki je ki je ki dan Allah.
Ƙarya, ƙarya kike, ƙarya kike. Kuma ba ita bace za ta bar gidan daga yau, ke ce za ki bar gidan. Kuma ki buɗe kunne ki ji da kyau, ni Sani mai alwala na sake ki daga yau.
Haba malam. Irin wannan gabar da nake ciki sannan ka ce kai min wannan saki, ina za ni? Da wanne zan ji? Ka bannin ji da guda ɗaya mana da ke damuna.
Ni alwala yanzu na fara ta, wallahi yanzu na fara alwala, ke ce dai babu sauran alwalarki a gidan nan.
Ga wannan ga kuma wannan sannan kuma ga ka? Gaskiya ba inda za ni. Wani irin magana saki? Dan Allah ka yi haƙuri ka bar wannan magana.
Ni fa kuɗi na na sani kawai, ki zo mu je, in babu kuɗi ga 'yan sanda can.
Nafisa, ki yi haƙuri. Ni ma na sako hawan da na yi. Ai ba ta ni ba zan baki.
Ki yi haƙuri nan da A'a.
To ba ni mana. Ba ni ba na son nan da ba na son nan da lokacin da nake kawo miki ba nan da kwana ɗaya ban taɓa fashi ba nake kawo miki kuɗin ki akan me?
Wata 2 fa, nan da wata 2 za a haɗa maki. Nan da wata 2 fa za a haɗa maki kuɗin nan fa.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko mutuwa zaki sai kin ban. Kin ga mutuwa ne ki kwanta ki mutu a nan wallahi kafin a
Ku shigo, ku
A'a,
fita da ke
shigo, ku
mutuwa ce.
sai an
shigo. Mu za nuna rashin mutunci, kun ga ɗakin ta nan. Ku je duk abin da kuka tana ɗakin ku ba samu in dai na amfani ne, ku tattaro ku fito min da su.
Kai, kai, ni fa mata aure ce zaki tura min wayan takardu.
Matan auren banza na wafi na iska, ki riƙe darajar auren ki nan. Haka matan aure suke yi, a ina kika gani? A wani shekara matan aure suke halin da kike yi? Bara ki ji. Wallahi ba zan lamunta ba. Akan adashen nan na rasa mijina, na rasa yata. Dan haka komai ta fanjama fanjan, wallahi sun matallahi sai kin biyan kuɗi na.
Matsalarki.
Baki sa ba.
Ke dakata, dakata, dakata. Wa kuɗin naki duka duka nawa ne? Tunda kuɗin nan naki ba su da yawa, kawai ki mun Allah ya isa.
In na ce Allah ya sa Allah ya tsina. Wallahi bari in gaya miki, sai dai ba ni Jamila ba. A cuce ne in yi shiru, wallahi tallahi sai na ɗauki kuɗi na.
To ki kuli kulin kubura da ni.
Ai sai na yi dakata.
Na da kin ga Jamila kike ko waye?
Ki kuli kulin kubura da
Kake
Jamila nake.
ni.
yadda kake yadda, amma yanzu ni ki dakata in fara nawa tukunna.
Wa ake ji?
Ke dan ubanki ban kuɗi na.
Kin ga, ni fa ba yanda za ku yi da ni. Tunda kun ki haƙura, to duk abin da za ku yi ku yi. Karkari dai ku ɗebo mun 'yan sanda. Kuma ni na ci dubu sai ceto. 'Yan sanda kwastomomi na ne. Su ma ina yaga masu.
Uban nan kai. A gyale ka ku gani, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Kar ku kashe ta, kar ku zama silanta, ku tsaya. Ku tsaya.
Lafiya, lafiya. Kai, kai, lafiya.
Magana lafiya, magana kuɗi, magana kuɗi ake yi.
Mata kawai.
Bara a tsaya ba. Baroniya ce, baroniya ce.
To ai kuma tunda ba ku ji umarnin mazajen ku ba kun dinga haɗuwa da masifa da ibtila'i. Ku tsaya kuma ku ci gaba.
Dan Allah ki rufe mana baki. Dan Allah rufe mana baki, ki rufe mana baki, mu tsaya mu mene.
Ina zuwa, ku tsaya. Ku tsaya, ina zuwa. Ku tsaya.
Mara mutunci. Bari in gaya miki. Bari in gaya miki, za ki ba kuɗin adashen nan.
Za ki ba mu ko kuwa ke kin dinga cin kwalliya kenan.
A'a, za a ba ku kuɗi, za a ba ku, za a
Tashi tashi mara mutunci.
Za ki
ba ku.
Kawai za a cuce ni, ai wallahi ba zai yi ba.
Naku kaɗan ne.
Ina.
Tsaya, tsaya.
Na rantse wallahi Allah
Tsaya. Yalla bai, ku taimaka mun.
Ku shiga mota!
Za su kashe ni, za su kashe ni.
Ku shiga mota! Ku shiga mota! Shiga mota! Ku shiga mota!
Waye kai ki shiga mota?
Ku shiga! Gaba ɗayan ku shiga!
Je duk inda za a wallahi inda za a je a je na
Ku shiga, ku shiga moto! Shiga mota! Shiga, shiga, tsallaka mu je, tsallaka mu je.
A je duk inda za a je mana.
Inda za a je, mu je, mu je, shiga mota. Kai ma shiga mota. Shiga, shiga mu je. Shiga ku mana faɗa nan.
Duk inda duk inda za a je sai dai a
Ko mu je, ko mu je. Hau mota, ke ma hau mota. Hau mu je, hau mu je.
duk inda za a je wallahi.
Ofisa, ofisa, oya.
Wallahi a je duk inda za a je.
Haka kawai sai dai a je ta inda za a je.
Oya, ofisa. Hau mu
Tsoron ta ake ji kawai ba ta.
Ku yan hau, ga ranar abaici, ga ranar sana'a mata. Ku yan hau, ku je can ku karata. Yan hau kaɗan kuka gani.
Ya Rasulullahi, dan manzon Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri dan Allah, wallahi ina son ka, kai ka sani.
Yanzu ko?
Tuntuni wallahi.
To bari in baki labari.
To.
An daɗe ana walƙiya. Kuma yanzu na ganki. Duk abin da ya faru ga mahaifiyata na sani. Kin gane ai? Sannan duk irin rashin mutunci da ke sheƙa min na sani.
Na sani.
Da kuɗi da ke ɗiba da komai da komai na duka ina sani. Abin da nake so ki fahimta shine yanzu. Wannan Faisal da yake tsaye a gabanki ba Faisal wancan ne wanda kika sani mashiririci mashayi ba shi ba ne. Wannan shi mai tsoron saba Ubangiji ne kuma mai gudun a saba mahaifiyarsa.
Na sani wallahi, na sani.
Kin gane ai? So a matsayina na yanzu ni ban ma dace da ke ba. Ke baki zama mata wadda za ta ya kamata in zauna da ke a gidan nan.
Wallahi. Kar ka yi haka Faisal, kar ka yi haka, za a mana dariya wallahi, duk wahala da menene ka na ɗauka wallahi za a mun dariya.
Yanzu ba? Eh, babu damuwa, babu damuwa. Eh, ba damuwa, ba damuwa.
Dan ya Rasulullahi Faisal ka.
Kin gane? Kin san abin haƙurin da zan miki kawai guda ɗaya shine na saki.
Eh. Na eh. La!
Ki fita da kayan ki gaba ɗaya.
La!
Ai, ba ma kaya ba dan gidan nan ko cokali baki zo da shi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Na rantse da Allah ka sake ni wallahi Faisal ban san ina zan je ba.
Duk da ba ki sani ba, to ni same ni a wajen nan dan ko cokali kake fito da shi daga gidan nan.
Wallahi. Dan ya Rasulullahi, dan ya Rasulullahi Faisal, wallahi na rantse